Babbar tambaya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Babban Tambaya da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, kai tsaye kuma daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, a cikin wannan shiri namu da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB. Kuma a yau za mu tattauna ne akan wani muhimmin al'amari. A wannan zaure a yau muna tare da waɗanda suke fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wanda na tabbata za su yi amma wannan maudu'i namu adalci, ta yadda zai je kunnun waɗanda aka yi domin su, ta yadda waɗanda suke da alhakin abin za su ɗauki matakan gyarawa, walau hukuma ne ko a'a masu zaman kansu ne ko kuma farar hula ne da suke zaune a gari, ko jami'an tsaro ne, ko ma wane ne ya shafa, zai ɗauki matakan warware matsalar shi da kansa domin amfanin kowa da kowa. To, a cikin wannan zaure a yau muna tare da manyan baƙin da za mu tattauna da su a cikin wannan shirin. A dama na akwai Alhaji Sabo Imam Gashuwa, a ɗan siyasa mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. An buga da shi shekaran jiya, jiya ma an buga da shi, yau gashi ma ana fafata da shi. Da ikon Allah gobe ma da shi za a ƙara ci gaba da fafata. Barka da zuwa cikin wannan.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
To, madalla. To, a hannun haguna kuma akwai Alhaji Isa Ibrahim Ɗan Musa. Tsohon ɗan jarida ne, mai fashin baki ne, mai farautar labarai ne. Ka gan shi nan, wannan kafar nashi tun daga Fallomi har zuwa Dikwa, daga Dikwa bayan da bai je ɗauko labari ba, kuma labaran nan masu amfani ga al'umma. Kuma gashi yanzu ya ɗan yana hutawa da wannan aiki, amma kuma har yanzu bai bar aikin ba, domin wannan aikin ma da shi ake bugawa har yanzu. Don haka sai in ce Isa Ibrahim Dan Musa, muna maka marhabin lale.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, salamu alaikum.
A kusa da shi kuma akwai wani ɗan jarida, ko kuma in ce ɗan uwan ɗayan, shi ma ya saba farautar labarai, kai a kansa ma aka sani, a kansa aka san shi, shi ya sani, shi ya iya, shi yake yi. Kuma yanzu da ya ritaya ya zo yana ba da gudunmuwarsa wajen fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. Shine Lawal Muhammad Ɗan Galadima.
Jama'a masu sauraron mu da kuma ganin mu, salamu alaikum.
To, kun dai ji waɗanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'i namu a yau, kuma na san kun ƙosa ku ji shin akan me za mu tattauna. Kun sani cewa akwai wasu abubuwa na al'adunmu, na tarbiyyarmu da muka tashi shekara da shekaru muka ga kakana da kakanni suna yi. ‘Yan uwantaka, zamantakewa, taimakon juna, ba irin yanzu yadda aka samu kai a halin taɓarɓarewar tarbiyya na kowa tashi tafi shi, zaman ‘yan marina. Me ya kawo haka? Ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo haka shine sakaci da tarbiyya, kuma mun bar yara, musamman matasa, waɗanda aka su ne ƙashin bayan rayuwar kowace al'umma, mun bar su ma sun shiga wani hali na ƙaƙanikayi. Ko laifin iyaye ne, ko laifin hukuma ne, ko laifin al'umma unguwa ne, ba mu sani ba. Domin idan muka lura da wasu ayyukan asha da suke faruwa a ƙasar nan, musamman ma wasu abubuwan da suka faru, a misali in za mu ba da misali jihar Kano, ba wai muna nufin jihar Kano ne ake aikata ayyukan asha ba, amma za mu ba da misali ne domin mutane su fahimci abin da muke so mu tattauna a wannan zaure a yau ɗin nan a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya. Tambayar a nan, shin kamar yadda muka fara, laifin wane ne? Yaya aka samu mutane ko kuma iyalai, wasu samari za su shiga cikin gida har su ɗauki rayukansu ba tare da samun ɗauki daga ko'ina ba, sai bayan da abin ya faru, su kansu waɗanda suka aikata abin sai a wani wuri aka kamo su aka danƙo su? Me ya faru ne? Shin menene yake damun mu ne? Ta yaya za a yi kana ji wani makwacinka yana cikin wata matsala har abin sai an gama da shi kafin ka kawo ɗauki? Kawo ɗaukinka na ƙarshe daga bisani ba zai wani amfani ba, ba yi ma da amfani. Da ma kai zaman ka a gida, kila wasu za su ce ya fi maka amfani kuma ya fi al'umma amfani. Don haka abin da ya faru a Kano da kuma wasu wurare da suke ke faruwa na kashe-kashe, mata ta kashe miji, mata ta yanke gaban miji, mace ta sanya a taɓarya ta buga ma 'yar uwan zamanta kishiya, yarinya amarya ta ɗauki wuƙa ta burma ma mijinta, ko in ce angonta. An yi ba ɗaya ba biyu ba irin waɗannan abubuwa. Yanzu muna ba da misalai ne kawai a zahiri, ko kuma in ce a zahiri, domin abubuwan sun riga sun faru.
To shine a yau za mu fara tunanin mu gano shin shaye-shaye ne ya haifar da irin waɗannan al'amura tsakanin matasa maza da mata, a tsakanin mata aure da kuma 'yan mata na unguwa, a tsakanin ɗalibai 'yan mata maza da mata, a tsakanin samari 'yan maza da mata da suke unguwanni. Shin me ya sami al'adarmu ne? Ina muka kai tarbiyyarmu ne? Me ya faru ne? Me ba mu da addini ne? Shin mun manta da tarbiyyar addinin namu ne ko kuma al'adunmu? Shin mun manta ko ba mu aiki da su ne? Ta yaya aka yi muke zaman 'yan marina? Ta yaya ake zaman kowa ta haifi shi irin zaman Turawa na kowa ta haifi shi? Ina ganin cewa da sakel wai an baiwa mai kaza kafa. To a cikin shirin namu, a wannan shiri na Babban Tambaya, muna tare da abokin aiki na Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, wanda yake zai taimaka domin kila mu kai bantanmu a cikin shirin tare da shi. In kuma an samu akasi, Allah ya kyauta, ba ma jin kuma za a sami hakan da yardan Allah. Amma bari mu fara gabatar da shi dai, don shi ma zai ma waɗanda suke zai musu sharhi, zai musu tambayoyi, zai ƙalubalance su akan wasu abubuwa da suka bayyana a wannan zaure a yau ɗin nan da ikon Allah. To Ibrahim, ai ya kamata ka yi ma masu kallon mu yawa.
Jama'a Assalamu alaikum.
Yawa. To kamar yadda na bayyana, tare da shi za mu gabatar da wannan shiri a yau, kuma ni da zan ja ragaman shirin sunana Abdullahi Umar Kwarbai. Ku biyo mu. To zuwa wani ɗan lokaci mun sani cewa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa na rashin tausayi, rashin taimakon juna suna da asali. Alhaji Sabo Imam Gashuwa, kai ɗan siyasa ne, kai kuma magidanci ne, har ila yau kuma kana ɗaya daga cikin iyaye. Kana ina ne aka baro labarin ne? Ina aka baro lamarin ne? Ta yaya aka yi muka kasance muka samu kanmu a halin da muke ciki a yanzu? Shin anya shaye-shayen nan ne ko kuma akwai wasu dalilan daban da suke haddasa wancan rashin zamantakewa mai alfanu wanda za mu taimaki juna? Muna maƙwabta, ya kamata a ce akwai kyakkyawan dangantaka a tsakaninmu.
To jama'a, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya, duk wanda yake bibiyan zamantakewa ta iyayenmu da kakanninmu da suka gabata, to zamani gaskiya an canja ta. Kuma kamar wani ci gaba ne na mai haƙar rijiya muka yi, tunda ilimin zamani ya zo da al'ada ta wayewa da bokanci ta zo, to gaskiya na al'ada irin ta a taru uwa ɗaya uba ɗaya taron gandu ya rabu. Ni kaina lokacin da na yi aure a gidan gandu na zauna, aka ɗan yanka min wani sashi, Aka ɗan yi ɗan ciki da falo da ɗan toilet, Saboda ana kallon me yake zuwa ya dawo.
A ciki. Za a baka a baka training. A baka Horarwa na yawa.
To amma yanzu yaran mu na nan, kila ubansa yana Yobe ko ubansa yana Sokoto ko yana Mubi a Adama, zai aure ya zauna a nan a Abuja kuma a ƙarancin shekaru. To gaskiya tarbiyyar ta canja daga wayewa abin ya soma, amma maƙasudi ni zargin da nake gaskiya lalacewar harkar shugabanci ne. Shugabanci tun daga kan shugabanni zaɓaɓɓu, shugabanni na masarautu, shugabanni na mu iyaye, tarbiyyar da aka ba mu gaskiya yanzu ba ma iya ba 'ya'yanmu, wanda kuma dole sai mun yi karatun baya.
To me ya hana mu bayarwa?
To Na farko akwai sakaki, na biyu kuma da wannan wayewa da ta zo irin ta Turawa, irin kowa tashi ta fishe shi, da kuma wato ƙarancin soyayyar juna da taimakekeniya na juna.
Sakaci ko lalacewa? Tashi tafi shi.
Kowa sani lokacin iyayenmu da kakanninmu babu abin duniya irin na yanzu. Ba na manta mahaifina ya ce ya yi aure da shekara 1 aka independent ɗin Najeriya. Ya ce suna samari a garinmu na Gashuwa. Ya ce ba ya kira wani tsohon attajiri, ya ce shi kaɗai ake tsammani yana da jaka 5.
A lokacin.
Jaka 5 kaga ana kamar 1,000 kenan ko?
Eh, ƙwarai.
To amma yanzu fa a garin fa ana samun yara 'yan ƙasa da 30 masu biliyan 1, biliyan 2. To amma kuma me yasa zamantakewa ta waccan tafi kyau, taimakekeniya tafi kyau, san juna da haɗin kai da biyayya ya fi kyau? Ga yanzu ga tarin dukiya, ga wadata, amma kuma ba taimakon juna, kuma rayuwa ta canja, ta lalace, ta gurɓace.
amma ba taimakon
To sai mu mai da hankalinmu baya, mu ɗauko karatun ta nutsu, mu ɗauka tun daga kan shugabanni wanda suke da damar ikon al'umma, tun daga kan 'yan siyasa zuwa shugabannin tsaro zuwa shugabannin shari'a zuwa shugabannin sarauta har ya gangaro zuwa mu magidanta. To gaba ɗaya sake sabon shiri a lale Domin a
Kafin mu kila ka fara tunanin mafita ma ne ai. To ba mu zo nan ba tukuna.
To alhamdulillah.
Bari mu ji dai shin Malam Isa Ibrahim Dan Musa, a matsayin ka ɗan jarida, kila zan nemi ka yi ɗin waiwaye adon tafiya ɗin nan, ka gano shin wannan kashe-kashe da yake faruwa tsakanin matasa, tsakanin al'umma, hatta irin 'yan bandit ɗin nan da suke, su ma fa suna da iyaye, su ma fa suna da tushe, suna da asali, amma su ma gashi yanzu an ce wai sai sun shawo sosai, shi yasa in suka tafi cikin gari inda za su kai hari sai su yi uwa da mai wabi, mai uwa da wabi.
Kan mai uwa da wabi.
Wabi. Yanzu idan ka ɗauki jihar Katsina, akwai ƙauyen da na san cewa har abada an shafe su a doron ƙasa, ba don komai ba, ko ba wasu ba ne wa'annan 'yan bandit ɗin, ba baƙi ba ne, 'yan asalin jihar ne ake aikata wannan aika-aika da su. Shi ma haka za mu iya danganta shi, kila sai sun shaye-shaye za su iya aikata wani abin da suke aikatawa. Baya ga hakan, me yake bayan shaye-shaye, kana wani tunanin akwai wasu abubuwan da suka haddasa mu muka samu kanmu a halin da muke ciki yanzu?
Eh, wato to alhamdulillah, da farko dai zan fara yi ma wani ɗaya daga cikin dattawan ƙasan nan addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Shine Janar Musa Bamayi.
Allah sarki.
Lokacin da tsohon shugaban ƙasa Janar Abacha, Allah ya ji kansa shi ma, yake shugabancin ƙasa, ya naɗa shi shugaban hukumar NDLEA, hukumar hana yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi.
yaƙi da sha
A wannan lokaci Janar Musa Bamayi ya yi iya bakin ƙoƙarin shi na yaƙar shan miyagun ƙwayoyi da dilolin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, waɗanda ake ganin ba su taɓuwa, sun zama wasu masu takalman ƙarhe, kowa ka taka ya taku. To shi a wannan lokaci ya taka su, kuma mun ga irin matakin da ya ɗauka ya yi tasiri ƙwarai wajen yaƙar ita kanta hukumai. Daga wannan lokacin aka kafa ta ta kahu. Sai dai abin takaici, bayan rasuwar Bamayi sai aka samu taɓarɓarewar shugabanci a wannan hukuma. Duk da dai na yanzu kusan zan iya cewa horon shi ne yana kamantawa bisa abin da Musa Bamayi, shi Janar Buba Marwa. Amma saɓanin Marwa da Bamayi, duk wa'anda aka ɗauka suna da lam'a, wato suna da lapses ƙwarai. Wato a wannan lokaci Bamayi ya sha cewa ba mu gane illan miyagun ƙwayoyi sai nan da wajen shekara 25 zuwa 30, lokacin da za a riƙa haihuwan mamu 'ya'ya da za su dawo suna kashe iyayensu, ko 'ya'ya su dawo su hana mu zaman Zaman lafiya a garuruwanmu.
Lafiya.
To kaga a wancan lokaci ba duba yake ba, amma hasashen me zai je ya komo shi Bamayi ya riƙa yi. Wato illan miyagun ƙwayoyi, babban abin takaici ma a arewacin Najeriya, akwai wani kwamishinan 'yan sanda da aka yi Kano, Muhammad Wakil.
Singam.
Ana ce mai Singam. Wato bawan Allah nan, da irinsu ake samun kwamishinonin 'yan sanda a jihohi, to da an ƙara yaƙan wannan abun, saboda ya tashi ya yi iya namijin ƙoƙari. Abin takaici yanzu fa shaye-shaye ba ma wai ga matasan mu a arewa ba, matan aure, gidajen matan aure da gidajen masu hali da gidajen talakawa, nan za ka tadda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Uwa uba a manyan makarantu, tertiary institute, irin su university, irin su College of education. Ka je ka ga irin bayan wurin zubar da shara da na hall na mata ko na maza, ka ga irin robobin totalin ɗin nan da sauran ire-iren abin ga miyagun ƙwayoyi inda ake zubar da shi. Wato da yawa an zama kawai an ɗaure ma shaye-shayen gindi. Malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma duk yadda za su iya bakin ƙoƙarinsu sai hukuma ta shigo. Su kuma ita matsalar hukumar NDLEA ba su da isassun ma'aikata. Saɓanin misali a ce kowane gari akwai 'yan sanda, kamata yadda kowane gari akwai 'yan sanda, su da dai ma 'yan sandan ba isa suka yi ba su ma. A ɗibi, a ƙara ɗaukar dubban ma'aikatan NDLEA a posting ɗinsu birane da ƙauyuka, su kuma yaƙi wannan abin. Ga yanzu misali za ka ga suna bakin ƙoƙarinsu, ko ka yanzu kamar yanzu za ka yi ta nan hanyar Kaduna, za ka tadda checking point, checking point na jami'an NDLEA, amma Nan suna bugun taiki suna barin jiki.
To me suke yi?
A kowa ya san miyagun ƙwayoyin da suke yaɗuwa a arewacin Najeriya, daga kudancin Najeriya ake kawo su, kudu maso gabashin Najeriya. Ba su tarban luxurious bus da suke fitowa daga kudu maso gabashin Najeriya, wanda ta wa'annan luxurious buses ake zubo miyagun ƙwayoyi. Sai dai a riƙa tarba ƙananan motoci irin su Hummer ana zubar da abin. Su ma wannan ana samu, ba ina wanke su ba ne, amma ba inda aka fi samun irinsu. Sannan kuma abin takaici, sai ka ga duk inda wani dillalin miyagun ƙwayoyi yake, hukuma ta san da shi, amma me ba a maganinsu. Sannan su ma masu shari'a, akwai mutanen kirki cikin alƙalanmu, amma akwai ɓara gurbi wa'anda ake kawo masu dillalan miyagun ƙwayoyi, ba su hukuncin da ya dace da su. Lalacewar ta yi yawa. Yanzu in muka koma game da shugabanci, shugabanci a arewa ya taɓarɓare tun daga mataki na mai unguwa, mataki na dagaci, mataki na hakimi, mataki na sarakuna. Mafiya yawancin mu sarakunan mu sun zama 'yan siyasa. Mafiya yawanci dagatan mu da hakiman mu sun zama 'yan siyasa. To abin takaici, ta kansu kawai suke da su da 'ya'yansu, ba al'ummar da suke shugabanci ba. Yanzu kamar misali, sai kowane da kuma 'yan siyasan mu su ma ta kansu suke, ba ta al'ummarsu ba. Kowane sai a yi ta tutiya da Sardauna, Sardauna. Shin Sardaunan nan yau da Sardaunan nan zai dawo duniya, su annan da suke ikirari da su, wallahi da sai ya ce ba ruwan shi da su. Domin misali kai ne na kauce na shiga, na tsoma harkokin siyasa.
Ai za ka shiga harkokin siyasa tsundum kuma bari mu dan taɓo ɗan uwanka ɗan jarida, shi ma ya ce wani abu, ko da shi ma fa ya aje biron yanzu baya rubuce-rubuce amma
Ito ai ita jarida kaman aikin likita ne.
Ko?
Eh.
Ba a dainawa.
Ko ba a dainawa.
Kana zamanin har yanzu dai da sauran.
A har yanzu Da ai.
taɓa.
To ka dai ji a ɗan Galadima Lawal Muhammad.
Na'am.
Gashi mun ɗauko a waɗanda da suka yi mana bayani nan guda biyun nan, sun ɗauko bayanai dalla-dalla ba jige na irin halin da ƙasar nan ta shiga ciki, ga kuma dalilin da sun fara bayyanawa. Har yanzu dai wancan zamantakewa, wancan taimakon juna, wancan taimakanne in taimake ka, wancan ƴan uwantaka, wancan sada zumunci, wancan taimakon juna ta yadda mu gudu tare mu tsira tare da ya rauni, kai kana ganin me ya kawo shi? Har yanzu dai shaye-shayen ne ya haifar da su ko kuma akwai wani dalilin?
Eh, wato ababe ne zan ce da yawa, ba abu ne guda ɗaya Ya haifar da su.
ya haifar da su ba.
Kaga na ɗaya, saboda rashin tarbiyya mai kyau, ɗaya kenan. Na biyu, manya na anguwa babu su. Kaji?
Babu su?
Biyu, babu su.
A'a, akwai su, sai dai kila ba su da amfani zaka ce ko?
Babu su kurum.
To babban magana.
Babu su.
To.
Ai ba amfani da babu, a duk ɗaya ne.
Au.
Ko ba haka nan ba? Duk ɗaya ne, babu su.
Wato hoto ne dai kawai.
Hoto ne kurum. Sa'an nan makarantu da ya kamata su taimaka sosai, malamai su ma an yi kace-kace da su.
Su wa suka kace da su?
Gwamnati.
To.
Eh.
Don cimma burinta.
A'a, don dai kawai dai satan kuɗi.
Dan cin hanci da rashawa.
A'a, satan kuɗi. Jinan lokaci ya kai ba wani ɓuya, a faɗi abu, a faɗi gaskiya. Ba wani kwankwanto.
Haka.
Eh, satan kuɗi. Me yasa na ce satan kuɗi? Zan ɗan bauɗe kaɗan. Wa'yansu watanni ba da daɗewa ba da suka wuce, jihar Neja aka gano me ake kira ghost
Ghost workers. Ma'aikatan bogi.
Bogi.
Makarantar bogi.
Ko makarantar bogi.
Makarantun bogi.
Tun zamanin Obasanjo har zuwa lokacin da gonan Niger ɗin ga Lolo ya sauka, an gano makarantu primary school na bogi guda 22.
99.
To ka dubi daga tun lokacin.
Ana kuma keɓe kuɗaɗen su.
Komi da komi, takardu, malamai, ma'aikata, kujeru, wata share-share, fenti, menene, duka kowane wata ana fidda kuɗaɗe.
Kila ma har da block of classroom, wato azuzuwa an ce an gina.
Duka. Komi da duk, wallahi kaji.
Inna
Shi yasa nace ba wani ɓoye-ɓoye, a faɗi gaskiya kurum. Tun daga zamanin Obasanjo ba har zuwa Lolo.
Kar 20 da
Last year.
Shekaru 20 da nawa?
Shekaru 20 da wani abu.
Kusan da huɗu da biyar.
Shekara 25.
Da biyar.
Kuma kowane wata ana fidda kuɗaɗe na wa'annan makarantu.
Inna lillahi.
So kaga Akwai matsala.
Akwai matsala.
Mutane an san su da ke angwanni suna matsayin ma'aikatan gwamnati, suna cin haram, an san da su, ba ce ba a san da su ba. So mun kai wani irin lokaci ne wanda ba a son a faɗi gaskiya. Saboda rashin gaskiyan nan shi ya haifar da ababe da yawa. Da yanzu nan kowanne mu yana wayyo Allah, wayyo Allah, har ta haifar da ga sha'anin shaye-shaye ɗin nan. Domin da a ce ana riƙe gaskiya, ana amfani da gaskiya, sa'an nan dattawa na anguwa su ma sun tsaya akan gaskiya, to ban tsammani za mu samu kanmu cikin irin halin da muke ciki yanzu nan ba. Sa'an nan kuma shi sha'anin shaye-shaye ɗin, kamar yadda shi General Bame ya yi magana can da can kwanaki da shekaru da suka wuce, na san ya ga ababen da ke faruwa ne a ƙasashen Turawa. Domin shi illan shaye-shaye ɗin ba ƙaramin illa ba ne. Domin da zaran mutum ya fara shaye-shaye, sai ya zama abin da ake kira addicted. Ban san me ake ce addicted.
Sai ya zama to in bai sha ba jin daɗi. Ya riga ya saba.
Bai jin daɗi. Kuma dole.
Abin ya shiga jininsa.
Ya shiga.
Ta riga ta aure shi.
Kuma idan Ta aure shi. Kuma idan bai je ya samu wannan abin ya sha ba, ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya.
To a lokacin nan ko menene zai iya yi.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi, ko me, don ya je dai ya saya abun sha ya sha. Sa'an nan ko me ka ce mishi ka yi, zan baka abun nan ka sha, wallahi zai aikata a guje kuwa.
Zai aikata.
Inna lillahi.
So abin da ya kamata a yi shine mu ko a'a, ba ina so ne.
A'a, kafin Ba solution muke nema ba.
Ba Solution nake.
Yawa.
Eh, ba ni so muna nan zuwa kan solution.
Yawa.
So kaga saboda an bar wa'annan ababen Suna ta faruwa.
Suna ta faruwa. Ba tare da taka birki ba.
kuma Ba tare da taka birki ba. Al'adarmu yawanci a arewa, duka mun sani, idan magariba ta yawanci za ga da gidanka da gidana duk za a zauna a kawo tire na abinci a zauna.
A ci.
Gaskiya.
A zamantakewa kenan.
Ba.
Yawwa, ana magana ba wani ya ga kuma samari manya sun dan Gama loma biyu, loma uku, loma huɗu, ga wannan tire sai a ɗauka miƙa musu su ma haka ne.
Gama. Sai a sake fito wani. Haka haka za a
Suna zaune kuma suna jin irin hiran da manya ke yi, suna koyon ababai masu kyau. To duk wani ababen sun mutu.
Ana ganin ƙauyanci ne.
Yana ganin ƙauyanci ne. Kowa yanzu ta kansa yake yi, daga shi sai iyalinsa. Wani za a gani ya gina ma, zan ce ya gina gidan bursuna ne ma, wai gidansu ke.
Saboda
Eh, katanga, bai son kowa ya san me ke faruwa.
Dama ya ɗan yi masallaci wanda yake bai fi sahu biyu ba.
Eh, ce Ya ce Allah ga naka.
Ga Allah na kuma a kofan ya sa "Beware of dog."
Exactly.
Ƙwarai kuwa. Sallan ma ba fitowa.
Yi hankali da kare.
Ba
A dama.
Sai dai talaka ku zo ku yi.
Eh, ku zo ku yi. Sai ya je kuma ya je ɗauko wani ba kauyen malami daga kauye ya zo yana malinta, yana jan sallah.
Wannan sai ya
Yana dan biyan shi wasu gubin.
Eh, ai ba zai iya ɗaukar na binni ba ne kai ko.
Abin nan.
Ya sa dole ya je kawai.
So kaga duk wayannan ababen, so ba ruwan shi. Ba ruwan shi da makota, ba ruwan shi da kowa. To sai an koma da baya an zauna an dubi wannan ababen a ga ta ina ne.
To kafin ka kawo mana hanyoyin mafita, bari mu ba abokin aiki na dama shi ma ya muku dan tambihi, ku tattauna a tsakaninku kafin mu je. Amma kafin mu miƙa mishi abin na'urar magana, ya kamata mu ɗan shakata a nan, mu sha ruwa. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma ko mun ka dawo aiki za mu koma, saboda muna da ma'aikatan masu aikin. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne akan ta yaya ne muka bar tarbiyyar da muka sani wanda addininmu da al'adunmu suka koyar da mu, wanda ko da addinin ma ya zo wasu tarbiyyan ya bar mana su saboda ya dace da shi. Ta yaya ne ba mu son taimakon juna har za a iya kai ma maƙocinmu hari, kuma daga baya wai ma a ce sai wasu daga wasu unguwa ko wata hukuma ta zo za ta iya kamo? Me yasa ba za a iya kukan kura a kamo wannan mutum ko a fasa gidan nan a cin musu Domin a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka, sai da aka bari har sun sha. Amma ce wai ɗaya daga cikin wanda ya faru a Kano na wajen iyalai guda shidan nan, har da shi aka je janaza na mutum waɗannan abin nan. Kaga wannan wani abu ne wanda yake abin baƙin ciki. Wannan ya nuna cewa babu inda da taimakon juna da hakan ba zai faru ba. Har aka samu wani ma'aikaci ma, ko kuma in ce makwabci, ya je yana ƙaryan cewa ai da shi aka yi kaza, da shi aka yi ceto, da shi nan, kuma duk ƙarya ne. Shi ma yanzu yana hannun, ban san yadda halin da ake ciki ba yanzu. To irin wannan rashin abu ne muke tattaunawa. Da ƙarshe kuma za mu lalubo mu gano mu kawo shawara domin mu ga ta ya za a warware ɗin wannan matsala. A cikin wannan shiri dai, kamar da muka ce, muna tare da abokin aiki na Ibrahim Sha'ibu Gadon Kayan, kuma muna tattaunawa ne da wasu waɗanda suke fashin baki a cikin wannan shiri, Alhaji Sabo Imam Gashuwa da kuma Lawal Muhammad Ɗan Galadima da Alhaji Isa Ibrahim Ɗan Musa. Muke tattauna da su tare da ni Abdullahi Umar Ƙwarbai, kamar yadda na ce, da abokin aiki na Malam Ibrahim Sha'ibu Gadon Kaya. Don haka bari mu je mu shakata mu dawo, za mu ɗan dawo mu ci gaba a inda muka tsaya.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka saurara, muna cikin wannan shirin mai farin jini, wato Babbar Tambaya. A cikin shirin namu na yau muna tattaunawa ne akan batun rashin tarbiyya, ko kuma inda muka baro tarbiyyar da muka saba da ita a nan ƙasashenmu na arewacin Najeriya. Shin irin wannan rashin tarbiyya daga iyaye ne ko daga hukumomi ne na gwamnati? Domin tattauna irin waɗannan buƙatuwa da waɗannan matsaloli, muna tare da manyan baƙinmu a wannan fili. Akwai Alhaji Isa Ibrahim Ɗan Musa, wanda sanannen shahararren ɗan jarida ne. Sannan muna da kuma Alhaji Lawal Muhammad, shi ma ɗan jarida ne. Sannan kuma ga Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wannan ɗan siyasa ne. Yau. To jama'a, kamar yadda kuka ji, ana alaƙanta irin wannan rashin tarbiyya da munanan abubuwa da ke faruwa cikin unguwanninmu da garurukanmu da bazuwan ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi da matasa suke sha. Yanzu ma abun ya tashi daga kan matasa kaɗai ya koma har ga cikin matan aure a cikin gidajensu. Shin ta ina muka yi kuskure ne? Wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu ne, ko ko a makarantu ne, ko ko gabaki ɗaya al'umma da gwamnati? Alhaji Lawal.
Na'am.
Ɗazu kana magana cewa sai ka ga mutum saboda tsabagen rashin son alaƙa da al'umman mutanen gari, sai ka ga ya gina dogon gida ya sa gate, wani ma har da ƙaton kare ciki. Wannan sai ya tuna min da wani gida inda wani anguwa na da a Kaduna da ya gina masallacin nan, in ka shigo ma baka gaishe shi ba, gobe sai ya ce hana ka shigo a masallacin.
Ya zama sarauta kenan.
To ka gani, to tun daga nan an bar tarbiyya. Ya kamata tun da ya sai a gina masallaci a gida, ya tabbatar cewa wannan masallaci ta fita daga ikonsa. To yanzu duk babu irin wannan. To ga shaye-shaye cikin gidajenmu, cikin makarantunmu, ko ina. Kuma dukanmu nan mun yi itilafi cewa wayannan miyagun ƙwayoyi daga kudancin ƙasar nan take shigowa arewa, kuma ya fi illa a arewacin Najeriya. Tambayar da nake wa Malam Isa, wai shin wane mataki ne ya kamata a ce shugabanninmu sun ɗauka game da daƙile shigowar wayannan miyagun ƙwayoyi daga kudanci? Don kai magana shigowa daga kudanci suke shiga, da ba su yi ba har muka kai ga halin da muke ciki yanzu.
Eh, da farko dai, kamar yadda na ba da misalai na motocin da suke shigowa daga kudu maso gabashin Najeriya zuwa arewa, musamman jihohin Kano, Sokoto, Katsina, Adamawa, Yobe, Borno da sauransu. Mun gano, kuma kowa duk mai bincike zai tabbatar da haka, ga daga inda miyagun ƙwayoyin nan suke fitowa. Sannan kuma na biyu, ta bodojinmu, saboda bodojinmu sangarce suke nan ma. Sannan na biyu, na uku, dilolin miyagun ƙwayoyi wanda hukuma ta san da su, amma ba ta, abin takaici, ba ta yaƙar su. Sannan mafi yawanci kuma 'yan tsiraru da ake ɗauka a gurfanar, sannan kuma a kotuna ba su samun hukuncin da ya dace da daidai da laifukan da suka ɗauka. Sannan in kuma muka dawo a unguwanni, kamar yadda ɗan uwa Malam Muhammad ya faɗa, tarbiyya ta lalace daga gidajenmu. A taro ana tattauna Matsalolin unguwa da matsalolin gidaje. Wani ma matsalar shi da wata matar shi nan a wannan wurin za a warware ta, ba sai an tai ga kotu ba, ko ga mai unguwa ko ga mai gari. So sannan in aka koma a makarantu, nan ma babu discipline, nan ma tarbiyya ta lalace a makarantu. Tarbiyya ta lalace a makarantun islamiyya, tarbiyya ta lalace a makarantun allo, tarbiyya ta lalace a makarantun boko, sakandare da firamare. Uwa uba jami'a da dama ita kawai ana cewa in ka zo jami'a kawai ba control, duk wanda ya zo mai hankali ya zo, abin da ya ga dama shi za yi. Wato har yanzu kuma ni a tunanina jami'o'in ma a arewa yanzu kamar Ahmadu Bello University Zaria da Bayero University Kano da Usman Danfodiyo University Sokoto, akwai kwamitin ladabtarwa tsakanin ɗalibai da malamai, wanda in wani malami ma ya yi abin da bai dace ba, akwai kwamitoci na wanda hukuma ta tanada wanda ake kaiwa in wani malami ko malami ya nuna wata halayya ta baɗala, za a ladabtar da shi. Amma yanzu duk an kashe, ba wannan. A masarautunmu in ka ɗauka akwai misali ga basarake ɗan Galadima, za ka samu inda duk wani fada hakimi ko dagace take ko ta sarki, akwai wanda yake zuwa ya riƙa sasanta al'umma tsakanin wani na bin shi bashi, ko wani suna rigimar gona a unguwa, ko wani suna rigima tsakanin mata da miji, wanda ba sai an je kotu ba. Da duk a arewacin Najeriya akwai wannan. Akwai wannan tarbiyya ga musulmanmu da kiristocinmu, wanda akwai abin jin daɗi kamar jihohin da suke, jihohin da ake gauraye da su kiristoci da musulmi. Kirista zai hukunta ɗan ɗan musulmi, musulmi zai hukunta ɗan ɗan kirista. An zama ɗaya, uba uba ne kowane. Amma yanzu an lalace. Sai ka ga mutum yana doro, shi ɗan boko ne, ya samu kuɗi a gwamnati, ya samu dama, ya yi ƙaton gida, ya yi katanga kamar ta gidan kurkuku, ya sa ƙaton gate, a jiki an liƙa sticker "Hankali da kare".
samu dama
Ƴaƴan ƴan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ba su cuɗanya da ƴaƴan ƴan uwan ƙannen shi ko ƴaƴan yayyen shi ba, ya fi ƙarfin su. Kuma ƴaƴan shi ma bai iya sadaukar da kai ya biya ma ɗan shi kuɗin ƴaƴan ƙannen shi makaranta, sai dai nashi, ko da yana da hali. Mafi ba a rasa wa'anda suke yi, amma wa'anda suke yi ɗin ƙalilan Eh, ƙalilan ne, bai wuce 3% ba, saboda lalacewa al'umma.
su ne kaɗan.
Wato tarbiyya ta lalace sosai fiye da duk tunanin kowa a ƙasar nan. Iya, amma mahita, to ko da ke ba mahitan muke nema ba, musabbabi yanda wannan abun yake. A gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara isassun jami'an tsaro a kowane sashi, a ƙara isassun sojoji, a ƙara isassun 'yan sanda, a ƙara isassun DSS da civil defense da custom da kowa. Sannan waɗanda suka gaji a yi musu ritaya, a biya su haƙoƙinsu, a ɗauki matasa miliyoyi. Matasa na nan, rashin aikin yi yana haifar da komi. A ɗibi ma'aikata isassu wanda za a ba su training, a ba su horo wa a kowane irin sashi na tsaro domin
Ka dai fara, Malam Isa, ka dai fata ka shiga wata gona.
To.
Muna kawo, muna taɓo batutuwan ne tukuna kafin mu je. Za mu zo a ƙarshe, za mu lalubo baki zaren, kuma na san bakin kan nan yana da magana, kana da su ɗari ɗari, kila ma sai mun taka maka.
To, Malam Abdullahi, to ko yanzu kun taka ma malam, an taka ma.
Na'am.
A ku kuka je ƙasashen waje, kuka ga inda tarbiyyar 'ya'ya yake a irin ƙasashen Turai da sauransu. Akwai masu ganin cewa irin ƙoƙarin koyi da tarbiyya na yaran Turawa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake tunƙasa tura 'ya'yanmu wajen shiga harka na shaye-shaye da wasu abubuwa, daga nan har a samu a gangare a bar ainihin tafarkin inda iyaye suka ɗora su. Wani za ka ga a talabijin da yake gani, Wani kuma za ka ga ƙila a makaranta ne an haɗa su suna tare da 'ya'yan masu hali wanda sun saba zuwa Turan, su kuma sun koyan wannan abubuwan tarbiyya daga Turai suka zo da shi. To shin da gaske ne shi wannan abun yana da tasiri akan yara?
Ƙwarai da gaske. Domin ka ga ababe guda biyu. Ka ga na ɗaya, abin da yaro mace ko namiji yake kallo ko take ko yake gani a talabijin yana da tasiri akan yanda shi kuma ko ita take sarrafa rayuwanta.
Haka.
Ɗaya kenan. Na biyu, malamai, malamanmu Kirista da Musulmai, su ma suna da laifi akan ababen ga da ke faruwa. So bari in fara da yara waƴanda misali iyayensu na tura su ƙasan waje zuwa karatu. Tura ɗa, a nawa ra'ayin, tura ɗa zuwa ƙasan waje karatu ba shi da matsala, sai dai kada ka tura ɗa namiji ko mace waƴanda na ɗaya ba su samu, me ake ce da Hausa, da Turanci grounded tukuna. Wato sun samu
tarbiyya.
Tarbiyya kafaffiya.
tarbiyya Kafaffiya.
Da kishin addini.
Eh, inda kai a matsayinka na baba, ka san cewa yanzu yaron nan, kana iya sakarsa ya tafi, ka san cewa ba zai je Sun mallaki hankalinsu sosai.
Wato sai dai sun mallaki hankalinsu.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan akwai wani naka na gari da ke zaune a can, to kana iya tura wannan ɗan ko ƴar a hannunsu.
Shi ma ya kasance amintacce.
Amintacce.
Wanda zai sa ido.
Wanda zai sa ido a irin ababen da suke yi. To kaga ta wannan ɓangaren za a samu ɗan sauƙin wasu ababe. Ba wai an tsira ba, za a samu sauƙi. Amma za ka ga waƴansu suna gadara wai zamani ne, suna da kuɗi, su ɗauki ɗa ƙarami wanda ko shekara 15 bai kai ba, su tura shi Turai ko su tura ta Turai. A Turan ma a sa shi ko a sa ta a boarding school. So Allah kaɗai ya san irin abubuwan da
abubuwan
da madamar da ake
za su koya mara kyau.
Mara kyau.
Sa'annan su zo. Bari in baka wani labari. Wannan ƙanina yana aiki da wani babban mutum a nan Abuja. Shi wannan mutumin da farko ya tura ɗansa ƙasan waje karatu. Ƙasan yaron ya fara shaye-shaye a can. Mahaifin nasa yana jin tsoro ƙarshen ta kila za a kama shi a wurga shi a prisoner a can. Sai ya dawo da shi Najeriya, ya dawo da shi nan Abuja. Ya dawo da shi nan Abuja, duk da haka nan yaron ya ci gaba da shaye-shaye a wani jami'a nan cikin Abuja. So yanzu sai uban ya cire shi daga jami'a ɗin. Ya ce to yanzun nan karatunka za ka rinƙa yi ne a gida. Takardu, assignment, menene a kawo ma a gida ka yi karatun ka tura. Ka san abin da ja'irin nan yake yi?
To fa.
Sai ya samu wani mai delivery na ƙwaya.
Yawwa.
Irin masu mashin Eh.
Mashin ɗin nan. 'Yan Abuja nan masu yawo.
Sosai. So ƙwayan za a ɗauka a sa cikin textbook nashi. Sai a zo a ce an kawo mai textbook. Su kuma masu gadi za su karɓi textbook ɗin su kira shi ya zo a miƙa mishi, ya shiga ɗakin shi wai yana karatu. Sai randa dubu ta cika. An zo da textbook, sai textbook ɗin ya faɗi. Faɗi kawai sai ga ƙaton leda na cocaine
a ciki.
Ta faɗi. Su kuma 'yan masu gadi ɗin suka cafke shi, shi mai mashin ɗin.
Mashin, na'am.
Shi ko sai ya hau su da zagi. Ya ce shi ba ruwan shi, a ba shi kuɗinsa. Shi ba ya zo mai duk abin da za su yi su yi, duk inda za su kai shi su kai shi. Shi kuɗinsa a ba shi.
Saboda yana da masu ɗaure mishi gindi.
A sosai. Suka fara kururuwa fa, uwar yarinya ta fito.
Uwar yaro.
Sorry, uwar yaron ta fito. Ya ne me ke faruwa wa? Su kuma masu gadin suka ce, "Madam, kin gani, gashi, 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 gashi." Ta kalle shi. Ta ce, "Kai ɗin nan kaza, za mu tura ka hannun 'yan," ya ce, "Ba 'yan sanda ba, ko sojoji ne ki tura ni. Ni dai a bani kuɗi na yin tafiya na kawai."
Au.
Kawai.
Ba ma yaron ake ma faɗa ba, wanda ya kawo.
Eh, wanda ya kawo.
Oh, ba ma yaron ake
Kuma ya nace, wallahi ka san inda aka ƙare, 500,000 ya ce a bashi.
Kuɗin cocaine ɗin.
Eh, haka ta tashi ta koma cikin gida, ta je ta ɗauko 500,000 ta kawo ta bashi. Ta kuma ce masu gadi in aka sake ganin shi a ƙofar gidan su bashi kashi. Ya ce oho dai, ya buga mashin nashi ya gaba. To, ka gani.
Ba dai tarbiyya ke.
Babu tarbiyya. Ai sun baro tarbiyya tun farko. Dama kuskure ne ai Matakin da aka ɗauka, za a yi karatu a gida ne?
Eh? Irin wannan abun. So, wato abu ne wani lokaci zan ce Allah ne kuma ke kama wa'annan mutane. Domin tun da Eh, wannan manyan mutane Da iyayen sosai.
Waɗannan mutane? Iyaye? Saboda me?
Domin sun zalunci al'umma.
Yawwa, an zo gurin.
Sun zalunci al'umma, sai yanzu nan ga su yaran Abin ta faɗo kan 'ya'yansu.
Akan 'ya'yansu.
To abin nan gurin zan ɗan yi gyara, ba 'ya'yansu kaɗai ba. Saboda so da yawa za ka ga wayannan 'ya'yayen, sai ka ga kuma 'ya'yan talakawa suna biye da su, su kuma suna koyi da su, suna koya musu.
Suna haka ne saboda me? Domin Saboda kayan, saboda kwaɗayi ne.
Abin da za su samu.
Yawwa.
Eh, saboda kwaɗayi ne.
To kaga shi ma yaron talaka ya biyo wannan, su uku su huɗu sun bi wannan sun koya, su kuma sun shigar da shi cikin anguwannin talakawa.
Saboda kuɗi. Amma idan muka zo menene mafita, akwai amsa.
Ƙwarai. Wato akwai yaron da aka shi kuma shi ma irin wannan aka kai shi Turai din. Da aka kai shi Turai ya daɗe shi a can ma ya irin su kwatanta da makarantar secondary school. Ya yi jami'a, sai ya komai, duk iyayen bai san kakanninsa da dangin iyayensa a nan ba. Sai da ya ma fara maganan yana so ya zama mace.
Inna lillahi.
Yawwa.
Ya canja jinsi.
Ya yi daidai.
Jinsi.
Ya sha ƙwayan, ya riga ya jagwalgwala mai ƙwaƙwalwa, yanzu ma baya so.
Ba ya san namiji.
Raina wannan halitta da Allah.
Namiji ma bai so. Eh, sai ɗan baban shi sai ya gaya maman shi. Shi baban yaron. Sai ya ga uwarsa ya ce to shi yanzu ga faman da yake shi, a ba komai, a bar shi yayi abin da yake so, amma ya kamata ya zo ya ga gida ya rabe. A kawo shi ya ga dangi, ya ga gida, daga nan ya koma, a ba abin da ya sa ka shi Turai kenan ba, ya zo dai mu gan shi, daga nan sai ya koma ya zama mace. To abin da ya tsira da yaron nan kenan.
Da ya zo aka cafke shi.
Aka cafke shi, uwar nan ta ce to ba abin da zai kuma da shi, ƙauye ma za ta je da shi, ba ma za ta bar shi a birni ba. So da yawa za ka ga yara ƙwayan nan ya fara taɓa musu ƙwaƙwale.
Ƙwaƙwalwa.
Kuma gaskiya lokaci ya yi da za a fara tunanin mafita.
Sosai.
Me ya kamata al'umma su Tun da yanzu abin ya shafi tsofaffi, ya shafi yara, ya shafi matan aure, har dattawa ana
Na'am.
Haddata ƙwarai kuwa.
So kaga na yi magana na ce ɓangare biyu.
Na'am.
Na yi magana na batun ƙasan waje. Matsala na biyu shine malamanmu da na yi magana da farko, malamanmu da Kirista da Musulmai.
Duka.
Su kuma saboda son abin duniya sun saki hanya. Abin da ya kamata su yi na malinta ne da ya kamata na gina al'umma, na haɗa kan al'umma, sai suka zo suka shiga wani yanayi na a ba da kuɗi, sai yawancinsu suka zama 'yan kwangila. Ana ba su kwangilan kuɗi su raba kawunan mutane.
Wai su yi addu'a.
Dukkan mu na san muna da masani wayansu malaman namu, ni ina kiransu malaman magi.
Malaman magi.
Malaman magi sun zama
Magi wannan na Na daddawa da yake.
Malaman zaƙi da maiƙo.
Sosai.
Malaman zaƙi da maiƙo.
Wallahi sun zama malaman magi.
Jarmiya.
Domin su ɗin nan maimakon su haɗa kan al'umma, su ne ke raba kan al'umma. Su ne ke cewa kada ka ci yankan wani, in wani ya gaishe ka kada ka amsa, in wani ya yi kaza kada yi, wannan malamin, wannan mutumin, wayannan 'yan anguwan nan ko kaza kaza, su 'yan bid'a ne, su wata tsiya wata tsiya. Kaga an raba kan al'umma. To raba kan al'umman nan shi ya daɗa kuma haifar da duk wayannan ababen.
Fitinu.
Domin yanzun nan, to an ce misali an ce ni ɗan bid'a ne, wani malami ya yi branding ɗina ni ɗan bid'a ne. To kowane irin gaskiya da ya fito a bakina ba za a amsa ba.
Tabbas.
An riga an ma
So yanzu nan ko na ga ɗan wani ɗan maƙotana yana shaye-shaye, ba zan iya yin magana ba. Don ko na yi ma za a ce ɗan bid'a ne, kada saurare shi.
An zubar maka da mutunci a idonsa.
Sosai.
Gaskiya.
So kaga kuma laifin malaman nan ne. Eh, malaman nan su addalai, domin sun zama malamai masu amsan kwangila da gangan a raba kawunan al'umma. Da al'umma kai tana haɗe ba za a sami wannan ababen ba. Don da zarar na ga ɗan maƙotana yana wani abu, zan kai ƙaran shi ko zan hukunta shi. In ya je gida kuma baban shi daɗa lafta mai bulala.
Gaskiya ne.
Eh, baban shi ba zai duba cewa a shi wannan da ya faɗi wannan maganan ɗan bid'a ne ko ɗan kaza kaza ne.
Ƙwarai.
Babu.
Babu.
Abin da na ce yaron nan ya yi mara kyau, gaskiya ne ko ba gaskiya? Abin da ya kamata a duba ke. So kaga an raba kan al'umma. Raba kan al'umma shi ya haifar da duk wayannan ababen da mu yanzu nan arewa muka samu kanmu. Da muna ma 'yan kudu gori cewa su ne kaza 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 kaza, menene, armed robbers ne, wata ciya wata ciya. Yanzu nan komi da komi ga ta nan ta mana cak a arewa.
Allah ka mana sauƙi.
To, jama'a, kamar da muka bayyana, muna gabatar da wannan shiri ne na Babbar Tambaya a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don haka bari mu ɗan Dakata kafin mu je ga malami na gaba, wanda shi ma zai yi sharhi kafin mu koma ga batunmu na asali, wato ina mafita, tun daga dai an san waɗannan matsaloli baki ɗaya. Don haka kafin mu je ga Sabo Imam Gashuwa, bari mu ɗan shakata, mu je mu dawo domin mu ci gaba mu dasa a inda muka tsaya, mu ci gaba a inda muka sa aya.
Muna na 15 minutes yanzu.
15.
15 na second phase din ba.
Ya zama 40.
15 minutes kawai. A ya kamata a ce ya kai 25. Ana da ka mana min hannu kana ɗauka.
The first one 25.
A ya kamata Another 25 ya kamata mu yi.
Second one.
Bai kai.
A to ka dawo ka bani zama, in ka zo wajen editing za ka dasa shi. Yeah. A tunda da yake ba ai saboda shi kuma sai na ga ya zura mai ko ya je da third party ya mishi tambaya, sai na ga ya zura mai.
Ni ma na yi tunanin.
A'a, to ai da sai kai magana. Magana da na yi na shigo ciki ne ai, saboda kaga yanzu mu za mu bar shi da editing. Jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke ji muna gabatar da wannan shiri, muna tare da shi ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗin baki a wannan shiri, wato Sabo Imam Gashuwa. Kai abokan tattaunawa mu kaji inda suka sa suka dosa. Ban sani ba, kafin mu je ga mafita, kila akwai abin da kake gani ya kamata mu tattauna a kai. Ban san abin da zaka ce ba.
Wato gaba ɗayan mu ai abu ne da ya shafi kowa da kowa, kuma muna da fahimta ɗaya. Duk matsalolin mun nuna ba na mutum ɗaya ba ne. Ni ina da irin gudunmawar da zan ba da, wannan yana da ita, kowa na da ita. A haƙiƙanin gaskiya wajibi ne mai karatun baya, abubuwan da muka bari na tarbiyya na iyaye da kakannin nan dole fa mu koma mu ɗauko su mu karkaɗe. Duk da dai zamani ne, an ce Allah shi yake da zamani, wani abin ya tafi ya tafi kenan, amma ko da kashi 50% mu dawo da al'adunmu na baya masu kyan, ko a daɗin ko al'adu marasa kyau mun sani masu kyan, mu dawo da su za mu samu sauƙi.
Akwai wasu al'adun ma da suka zo suka addini ma sai bar mu da su.
Yawwa.
Kamar yadda kake sa sutura.
Yawwa.
Ai addini da ya zo man kwakwari
Da zumunta da tausayi.
Namiji lallai ya zama ya wuce kwaro kwaro goya kuma ya wuce cibiyarsa da sauransu.
Haka.
Kaga kuma dama muna da kayayyaki na gargajiya waɗanda duk sun tanada wannan. Saboda haka addinin ma da ya gamu da wannan al'adan sai ya bar mu da shi. Kaga al'ada ce mai kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To saboda haka wajibi ne mu dawo. Kamar Malam Dan Musa abin da yake faɗa na a ƙara jami'an tsaro na NDLEA, na police, na soja, na wannan duk gaskiya ne, yana da buƙata ƙara. Amma ba kafin a gyara sai an kawo doka da ɗa'a a cikin aikin nan.
An gyara tarbiyya.
Idan ba In ba doka da ɗa'a ba, za a ɗauki jami'an tsaro miliyan 10 a ƙasar nan, ba za a daina ba.
In dai da yadda al'umma
Eh, to ai cin hanci da rashawa ba zai bari ba. Yanzu wannan kake magana ƙwayan nan, a 1,000 za ka bayar ya kai gwar ƙwayan miliyan 1000 garin nan, ₦1,000. Rak.
Sai
Ai muna tafiye-tafiye, ni ma abocin tafiye-tafiye ne, mu 'yan siyasa ne kuma 'yan kasuwa ne, kullum muna kan titi kamar kuɗi. Daga rana da tafiya da jib ba a tare ni. In ka nuna mutane ka ɗauko makami ka yasa ana maka kirari haka za ka wuce, wani ma ba haka ba ko sai kawai kwarjinin da ka fasa kana cikin Lexus ta miliyan 70 80 kai ka sha. Amma wanda ya hawo Hummer an gani talaka ba kauye rigarsa ta yi squeezing ko ya sako dan jeans ya tara suma, sai a sauke shi a kwakwale.
Ai shine ma shi Isa Dan Musa ya ce ƙananan motoci ake sayarwa, 'yan bus bus.
Yawwa. To ai wannan biya suke.
Amma manyan bus
Siyan hanya suke.
Suna biyan hanya. Kuma kila wasu ma za ka ga da jami'an tsaro a ciki.
Kwarai kuwa, to wannan da'a da cin hanci da rashawa da duk wanda ke ta doka, doka ta taka shi.
Kuma wani abin ban haushi, za ka cewa dillalan nan waɗanda suke kawo mana ƙwayan nan, mukan ce 'yan kudu ne, ko a ƙarƙashin abarba su tuwo ko ya buhu buhu, ko a cikin luxury ɗin, akwai hanyoyi da dama.
Haka, gaskiya ne. A dilolin ƙwaya fa.
Ba sa sauka garin da za a sauke shi cikin dare. Saboda haka jami'an tsaron ma ba su a nan.
Gaskiya ne.
To da irin wannan hali akan wannan ɗabi'a, kuma mutanenmu na arewan su ne dillalan, su ne 'yan kasuwan, su ke saidawan.
Kwarai kuwa.
To kaga ashe kenan bata gudu bata balgaje. Muna nan muna zargin mutanen kudu suna sayo ƙwaya da bayan mu ne dillalai. To ta yaya za a yi wannan maganin wannan kai ya haka za a ci a dore a haka ne mana?
Gaskiya ne. Ai kar ka da nisa, zuba ka daga nan zuwa Zanfo, ina jin ko da kafa kai minti 10 ai ka je ko National Mosque.
Eh, ƙwarai. Haka.
To ina son gaya maka yanzu in nan da bayan sallar magariba har gari ya waye abin da ake yi kenan. Ha babba da har ƙarami, mai shan kodin ya zo ya samu kodin, mai shan fakalin ya zo ya sha fakalin, mai shan wani dusar koken din ana ce mata crack ya zo ya sha. Masu ha babban kuma manyan mutane da hotel hotel ake kai musu, Nicon ne, Shilton ne, Chelsea ne, wane ne, su gona koken ake kai musu. Yaro ɗaya ranar ɗaya ya shaƙi ta miliyan 1 rana ɗaya.
Kuma hukuma ta san
Kuma zai tara abokansa su 10. Kai ta kai 'ya'yan manyan mutanen garin nan wannan rasa ta kuɗin gwamnati, kamar ɗan uwana ke faɗa. In yaro rasa kuɗin ma sai ya je ya sha ya ce a riƙe shi.
Ga lamba babansa ko mamarsa, a waya bayan kwana 2 ko a zo a bele shi.
Eh?
Mazauna garin nan ne, ba abin da ba mu sani ba.
Sosai.
Saboda haka in ba a gyara wannan dokoki na duk wanda ya taka doka a hukunta shi ba, wallahi za a ƙara jami'an tsaro miliyan 10, ba abin da zai canja a Najeriya.
Kada ka ce da tari numfashinka, a cikin kasuwan Suleja da ake kira Babangida Market, za ka ga dillalai rana tsaka ba da daddare ba ya baza koli da tara menene menene.
Kala kala.
Kala kala. Yana zaune.
Wani sunan da turanci, wani da Hausa, wani da wani yare.
Wallahi yana sayar su wiwi ne, wasu iri iri ga akan tebur.
Wasu ma baka san sunansu ba.
Ƙwarai kuwa.
Rana tsaka.
To kuma Biya return zai biya kullum a hukunta su karɓa.
Jami'an tsaro za su wuce. Ba wanda zai ce mai
Kuɗi ake biyan su.
Al'umma ba shugabannin ilimi ku masu riƙe masu rawani, me kuke yi ko me kuke yi a cikin irin wannan halin?
Muna da an ba mu damar mu kama
Fawa ba fawa tana hannun 'yan siyasa da jami'an tsaro.
Komai na hannun jami'an tsaro. Don akwai 'yan sanda, akwai NDLEA duka cikin
Ƙwarai kuwa.
Su ma suna
gari.
Da shugabannin siyasa.
To sun san da wa'annan rubabbun mutane. To me yasa ba za su shiga cikin kasuwa su kama su?
Dawa yana ce to kila yan majalisun dokoki na jiha, to na tarayya ma kwanaki baya wasu ya ziyarci ya ce wasu kashi 70 cikin 100 nasu duk suna mu'amala an kuma ƙarya ne a je gidajensu a ziyarta.
Da gaske ne.
Za a ga
A shugabannin siyasa kashi 70% ko suna sha ko suna saida ta.
Eh.
Kai a ƙasar na ko wanda har lamba ɗaya na masa zargin dilanta ne.
Wannan ganau ne ko Ganau ne ko Malam Gashuwa.
Ni faɗan siyasa ne, ita kuma jami'a ce, ba abin da babu.
Ba idan
Da boka da malam da shi dan kowa a ciki.
Na bature you are talking from
Yawwa, na sani, har lamba ɗaya na masa zargin dilanta ne.
Wato ita siyasa jami'a kowa da kowa.
Kurman baki A ƙasar nan lamba ɗaya an masa zargi, lamba biyu an masa zargi, lamba uku an masa zargin dilanta ne. Akwai ƙasashen ma da ba sa zuwa saboda harkar ƙwayan nan. To ina za a yi?
Kaduna da ake yawan zargin cewa ƙwayoyi sukan shigo ne daga kudancin Najeriya zuwa arewaci. Mu motocinmu sai su je can, sai kaga sai an ko ina sai an karɓi tax, an duba kayakin da yake can.
Gaskiya.
Mu kuma namu idan luxurious ɗin suka zo, haka kawai suke sauke kayan su ba kowa. A zamanin nan gwamnan ne ce duk wata luxurious ɗin ta shigo Kaduna, lokacin suna tsayawa a nan hanyar Mando ɗin nan, sai an kawo jami'an tsaro da 'yan sanda da NDLEA da kowa, komai sai an cire ta a mota, sai an tsaya an duba a declare mota take wucewa.
Mando.
Ina gaya maka baya wata 2 ba suka daina shigo mana da wannan ƙwayoyi, sai dai kuma ka san shi kuma dan ƙwaya ba zai ƙara tunanin wata.
Zai bullo da wata.
Zai je siyo a wani gari.
Amma wannan hanyoyin dai dan a lokacin an fara ganewa cewa har suna shigo da makamai, suna shigo da makamai, suna shigo da ƙwayoyi.
Babu.
Haka ake zuwa, ba wanda yake duba musu duk irin kullun da inamuri zai yi a cikin mota ya zo ya sauke wani mutum zai yi. Duk irin kullun da mutum zai yi ya zo ya sauka nan, ba a dubawa a lokacin. To amma da aka ɗauki wannan matakai, ina tabbatar maka sai aka samu sauƙi. Shi mai son ya je ya siyi ɗan ƙarami ya amfani da shi, sai ya zama sai ya wahala zai samu ya ɗan siya wanda zai amfani da shi. An ɗan samu kwanciyar hankali ɗan wani lokaci.
To ai ka san ba luxurious ma akwai manyan motoci.
Akwai manyan
Za ka ga abarba ko ayaba a saman mota.
Ƙwarai kuwa.
Amma ƙarƙashin
A lokacin dai an fi sa ido akan luxurious saboda su aka sa ma aka fi zargi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ai ƙasar nan fa gyara dokoki na duk wanda ya yi a hukunta shi shine samun mafita, ma in ba a yi wannan ba. Wanda kake magana shugabanni waɗanda suke da ƙarancin harkar shaye-shayen nan masu rawani ne kaɗai. Amma duk wani jami'in tsaro mai sa belt ko mai sa suit ko shi ɗan siyasa, mutanen namu su kaɗai ne.
Wato kafin su
A su ba akwai lalata, amma da layin ƙwaya su ba akwai layin da suke buga lalatar su wajen raba gonakan mutane, wajen rikicin gona, wajen rikicin matan mutane, akwai wannan duk.
Gado.
Amma a layin shaye-shaye da zuƙe-zuƙe, wannan layin mutanen mu ne 'yan siyasa da masu uniform. Kashi 70 daga cikin su ko suna ya ko suna dealing da ita, ko kuma dilalan ƙwayan yaran sai suna kama sarauta, ko kuma jarin su ne ma ke juyawa. To ya za a yi mutum abin da yake hanyar samun kuɗi ya ce yaƙe shi? Haba mala.
Wani waya kawai za a ya
To shi ne. To wannan shi ya kawo. To saboda aiki ne a gaban mu, muna fatan Allah ya taimake mu mu samu shugabanni wanda za su da zafin zuciya da kishi sai yaƙi wannan al'amari, ko mu 'yan ƙasa mu taya su a magance wannan abu da ya dame mu.
To alhamdulillah Bari mu dan shakata a nan, za mu je mu dawo mu dasa inda muka tsaya, kuma muka dawo ɗin tunda dai kun ji matsalolin duk mun fayyace su, mun baje su a faifai, kuma kowa ya faɗi albarkacin bakinsa akan wannan al'amari na rashin samun zamantakewa mai alfanu wanda zai amfani al'umma, makwabci ya amfanin makwabcinsa. Hatta addinin musulunci fa ya nuna cewa akwai haƙoƙi uku. Wani kana da haƙƙi ɗaya ne a kansa, wani kana da haƙƙi biyu, wani kana da haƙƙi uku a kansa. Duk ya mana wannan dalla da musamman musulmi, ba na jin cewa su ma a addinin Kirista babu irin wannan tsari na zamantakewa, na taimakon juna, na tallafa ma juna, na cuɗanni in cuɗe ka. Su ma ba za a rasa su da wannan ba a cikin littafin su mai tsarki.
To amma abin ban haushi shine da musulmin da kiristan sai ga kamar cewa a duhu na dukan duhu ne, kamar cewa ba su da tarbiyyar, kamar cewa ilimin da suka samu na addini bai taimake su ba wajen aiwatar da harkokinsu na yau da gobe. Shin ina mafita? Shine idan muka je muka dawo za mu tattauna akan mafita domin jama'a su amfana, kuma domin waɗanda abin ya shafa su ɗauki mataki. Mu dai namu mu gani mu faɗa, iyaka a dabara ta rage mai shiga rijiya, ko ya shiga ta ka ko kuma ya tsalle. Hukuma kenan, ko ta ɗauka ta yi amfani da shi domin amfanin kanta da gwamnatinta da al'ummarta da ƙasa baki ɗaya, ko kuma ta bari abubuwa su ƙara taɓarɓarewa, kowa ya shiga halin ni'yasu. Allah ya kyauta. Bari mu shakata mu dawo. Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PMB, muna dai gabatar da wannan maudu'i ne akan inda muka makaro, inda muka bar zancen. Shin ina ne, ya ne za mu samu lalubo bakin zaren yadda za mu warware matsalolin nan na rashin zamantakewa, na rashin tarbiyya da ya kai ga har ma ba mu iya taimakon junanmu, har ma ba mu iya taimakon makwabtanmu, har ma takan gama cewa ɗan wani a da, kamar yadda muka ce, ko kuma in ce kamar yadda malamai suka yi bayani cewa ɗa na kowa ne, yanzu kowa nashi ta fishe shi, kowa daga shi sai 'ya'yansa, ramin kura sai 'ya'yansa, abin da muka zama kenan. To ta yaya za a warware wannan matsala? Shine muka ce bari mu dawo ga dai su waɗanda muke tattaunawa da su a wannan zaure domin su ce wani abu akan wannan al'amari, domin mu baiwa gwamnati da hukumomi da mu kanmu da muke tattaunawa shawara ta yadda za mu taimaki kanmu da kanmu, ta yadda za mu fidda a'i ga rogo, ta yadda za mu kai bantanmu ga dukkan ayyukanmu na ci gaba domin samun nasara a kansu yadda ya kamata. Sabo Imam Gashuwa.
Na'am.
Na san ba za ka rasa ta cewa ba idan za a tambaye ka, shin ina mafita?
To, mafita dai hakikanin gaskiya nauyi na shugabanni ne su soma gyara kansu. Don ba Eh, shugabanni aka ce shugabanni ko a kowane mataki na shugabanci da zaɓa.
Shugabanni ku kenan 'yan siyasa? Ko da ma'aikatan gwamnati ne?
Duk shugabanni ne.
Ko da jami'an tsaro ne?
To duk shugaban da bai gyara kansa ba zai iya gyara al'umma ba.
To,
Domin shine madubin kallo.
Duk shugaban da bai ba zai iya gyara al'umma ba.
gyara kansa ba Ƙarya yake. To wannan shine matsalar mu da shugaban Najeriya ko shugabannin Afirka ma gaba ɗaya.
To ta yaya za a yi shugabanni su gyara kansu?
To tunda layi ne yanzu shugabancin mai ƙarfi na siyasa ne, tunda kan shugaban ƙasa har kansila su suke juya sarakai, su suke juya service chief, su suke juya alƙalai, su suke juya komai. Sai a zaɓi mutanen ƙwarai. In aka zaɓi mutanen ƙwarai suka suka yi rinjaye, to za su ringa zaɓa, sun san ɗan Musa ɗan jarida ne mai ƙwazo, sun san wannan basaraken mai ƙwazo ne, a kai mai ƙwazo ne, za su to idan aka samu majority masu kirkin suka fi marasa kirkin yawa, to za a samu ɗan dama dama.
A wajen zaɓe kenan, an zo zaɓe
Amma ba mu sani abin yayi nisa, banna ce aka shekara kusan 40 ana yin ta. To kaga ko gyaran ta wajen bayan shekara 200.
Eh, amma in Allah ya sa mana hannu, kana ganin cewa
To amma dai al'ada ne wannan ginin da muka zo, ina jin maybe ya kai shekara 20 ana gina shi.
Eh, haka.
Amma ka zo a rusa shago an sa masa gurneti awa 2 3 ya kai ƙasa.
Ya kasa haka ne.
To ɓanna ce ta gina ta yi ƙarfi, to a ce za a gyara ta lokaci guda da wahala.
Yana da wahala.
Ginawa ne ke da wahala.
Sai dai mu samu shugabanni da kamanta.
Yawa gyarawa ne A ɗora akan layi, kila wa Allah ko ba ma na ƴaƴan mu kila su mora. Amma magana ɓacin ƙasar nan da ta yi ya wuce duk da mutum yake tsammanin sa. Inda za a ce shugaban da aka zaɓe shi a mataki tun daga kansila har shugaban ƙasa, kuma su ne suke gurɓata al'umma. Duk yau ya ta kai wani lokaci ba zargi ba, shugabanni ba kiran jam'iyya kurman maki, tun da kafa watsa labarai ce ba kiran wane da wane. Shugaba shine shugaba, shine dan kwangila, shine mai ba da aiki, shine mai ba da tuwo naka ya zama Dangote, kaya naka, mota naka. Haka ba ƙasar take.
To, ya zama Dangote.
Eh.
Kaya nashi, mota tashi.
A siyasa shine dan siyasa, a aikin gwamnati shine aikin gwamnati, a kwangila shine dan kwangila.
To.
Kuma an tashi gwanjan kayan gwamnati shine kamfanin zai saya.
A'a.
In an tashi raba filaye su za a ba.
Tuwa na mai na kenan.
Haka ba ake wannan tafiyar. Kuma Eh, jika kuma appointment ne, waye mutumin nan na taɓa aiki da shi, zo kai zaka riƙa min kaza.
Dakan daka.
Wannan nan ai yaron matata ne, ya zo riƙa min kaza. Wannan nan ya taɓa taimako na harkar shari'a, layin shari'a, zo ka riƙe min. Mulki ya zama family and friends gwamnati, haka ake yi. Su tara suka dimokuraɗiyya haka suke.
DLC.
Ga wani suka zauna a Turai, haka ake dimokuraɗiyya can. Zargi aka maka kana faran masa ka tafi.
Sosai.
Kai kanka za ka kori kanka.
Amma nan zargi zargi Nan kwanan nan wata minista ce daga a Cuba ta ce ba a bara a Cuba.
Kai kanka za ka kori kanka ma.
Yan jaridu suka ca haka ta yi resigning.
Ta ce ga kayan ku na yi kuskure ku bayan ƙasa ana yi, amma dai ba a yi a birane. Ƙarya ba, tuntuban harshe ne ma. Amma nan ka duba, ba abin da ba sa yi, ba abin da ba musu zargi, amma dama daram dam ko dukiyar ƙasa kamar kayan su na gado su ci su da 'ya'yansu.
Dam, dam, dam.
Yanzu sun daina ba ko a kwangila ma 'ya'yansu ke ba. Shi yasa kowanne aka kama shi.
Kila kana da wasu dalilan, bari mu ji nasu dalilan.
To alhamdulillah.
Kai sai ka dan ɓoye tukuna dan kar ka ƙara da Ah, kaji ya ce shi shugabanci ya yanke kat.
To alhamdulillah.
To bayan shugabancin nan akwai wani abun kuma daban?
Eh, wato duk dai me ake cewa bori ɗaya ake matsayi. Da zaran shugabanci ya lalace, to komi ya lalace.
To.
Kaman a jiki ne ƙwalwa ta lalace, to jiki ya lalace gabaki ɗaya. Kamar da Sabo Imam Gashuwa ya faɗa, wato matsalai ta shugabanci ce. Yau ɗin nan yanzu misali, ministan Abuja yana iya ba da doka ya ce nan da ƙarfe 9 bai son ganin kowa a garin Abuja, kowa ya shige gida, an sa dokar Dokar ta ɓaci.
Kafi. Ta ɓaci.
Dandanan za ka ga mun ruga mun koma unguwanninmu cikin awa 2 3 an ɓace. To in har za a iya kawo doka, za a iya sa kafi a sa doka hana yawo kuma ta yi aiki. To don mi a ce kai daga yau duk wanda muka gani an saka kotun tahi da gidanka, duk wanda aka gani da miyagun ƙwayoyi a yanka shi take. Akwai kotun tahi da gidanka, duk wanda aka samu da miyagun ƙwayoyi take a yanke mai hukunci kuma aiwatar da hukuncin.
To.
Eh.
Wato
Sannan a dawo duk ɗan sanda ko soja ko wani jami'an tsaro ko wani jami'in gwamnati aka same shi da cin hanci da rashawa, shi ma a yi dokoki masu zahi kuma a yanke mai hukunci shi ma nan take.
Ƙwarai kuwa. Ba sani ba.
Ai muna ganin yadda wasu ƙasashe suka cimma nasara. Yanzu misali al'ummar China. China ta fi kowace ƙasa yawa al'umma a duniya, amma ina tabbatar maka Najeriya ta fi China arziki. Najeriya ta fi China arziki.
To.
Eh.
Duk da wannan lalacewa.
Eh, duk da wannan lalacewa.
Allah ya mana albarka.
Mu Najeriya ta fi China arziki, amma kuma China ta lillinka Najeriya yawan jama'a. Amma mi inda su suka samu shugabanci suka samu.
Ƙwarai kuwa.
Su shugabanci China ta samu, ta taho ƙasashen Afirka, ta iya yadda za ta iya kamar gina gidan nan, ta gina hanyoyin mota, ta ƙere-ƙere, ta wane ne, ta samo kuɗin da za su tafiyar da ƙasarsu. Yanzu misali in ka tafi dajikanmu, yanzu jihar Neja, jihar Neja kaɗai a Najeriya, in za a tsaya a yi abin da ya dace ga noma kaɗai, Neja za ta iya ciyar da Najeriya. Ƙasar noma a jihar Neja.
To amma gashi ma yanzu abincin ma shigo mana da shi ake.
To amma yanzu abin saboda lalacewar shugabanci da rashawa, abinci ma a ce daga ƙasar nan, daga wata ƙasa ake shigo mamu shi.
Kuma ba dama ka magana sai a ce dan me za ka yi magana.
Yanzu in idan ka ɗauka jihar da ta fi kowace jiha talauci a Najeriya ita ce Sokoto ko Zamfara misali. To ta fi Nijar, gwamnatin Nijar kuɗi.
Hmm?
Na zauna Nijar shekara ta 13 ina aiki a Nijar.
Ka zama ma ɗan Nijar.
To misali
Zama ɗan ƙasa.
Wato wadaƙa da gwamna ɗaya ke yi a Najeriya, gwamna ɗaya tak, sai ka haɗa shugabannin ƙasashe Afirka, sai ka haɗa irin Nijar, Burkina Faso, Ghana da Mali da abin ga shi kaɗai. Za ka samu a Najeriya ne za ka samu gwamna ya mallaki mota 60 ta hawa.
Kuma kowanne kuɗin su ba ma
A Najeriya ne za ka ga gwamna ya taho Hilux guda 20 ta nabi ne, banda jib jib, banda motocin 'yan jaridu, banda motocin jami'an tsaro. Ta wane dalili? Mi wani irin tsaro ake bashi? A Najeriya ne za ka ta gidan gwamnati. Na je gidan ba kamo suna.
Yawwa.
Akwai wani gwamna da aka yi a arewacin Najeriya, arewa maso yamma, ya jiha mai talauci, har aka riƙa ambato kwatanan wane.
Oh, saboda yawan motoci.
Saboda yawan motoci da aka tara a cikin gidan gwamnati tare.
Da ya tara a gidan.
Kawai an so su almubazzaranci ake Lokacin kamfe ko kuma duk in wani abin ga ya tashi a ce wani an bashi mota, wani an bashi mota.
Za a yi na kamfen ne da su kome.
Kuɗin da za a te a gyara asibiti, a gyara makaranta, a gyara hanyoyin mota Su a yaƙi talauci.
A yaƙi talauci.
Babba hanya yaƙar da talauci, tabbatar da ilimin firamare mai inganci da sakandare da makarantun koyar da sana'o'i irin technical college da sauransu. Amma abin takaici, yanzu za a yi budget, yanzu za a kwashe.
Inna lillahi.
Fayil wannan naka na zuba takarda ga budget, sai ka ga an ware mai fayil ₦5,000. Abinda za ka saya a bookshop ₦100 ko 200, an rubuta mai ₦5,000. Saboda haka cin hanci da rashawa shi ya lalata Najeriya.
Tabbas.
Shi ya lalata shugabanci, ya lalata komai.
To, bari
Yanzu misali in muka ɗauka game da jami'an tsaro,
Bari ƙarasa.
Zai sake dawowa.
sai ka ga yanzu gwamnatin Buhari akwai sadda aka ware tiriliyan nawa aka ware kan harkar tsaro. Ko makaman duniyan nan zai za a sau a tiriliyoyin da aka amsa cikin shekaru 8 na Buhari. Haka aka yi, aka komo komo, sai ka ga wai an ce an yi budget za a sai makamai, amma ka je ka ga bindigar da bandit kwara ɗaya yake da ita, duk jami'an tsaron jihar ba su da irin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan abin takaici har ina.
Cin hanci da rashawa.
So saboda haka shugabanninmu su ji tsoron Allah. In ma ka gama tara kuɗin, wallahi duka dai baka wuce shekara 75. Sannan tsanani kenan.
60 au 70.
60 au 70.
Kuma kana baka da amfani.
In ma ka kai wannan lokacin baka jin daɗin, baka bambance siga da madara.
Ƙwarai kuwa.
In mata ne baka da lokacin jin daɗi da su.
Ƙwarai kuwa.
To ka tara kuɗin, sai dai kawai iyaka a ce kai ke da plaza kaza Abuja, kai ke da hotel kaza a Kano, kai ke da hotel kaza a Lagos, kai ke da abin ga. Kuma wannan takaicin ya fi faruwa ga arewacin Najeriya. Mun gani a jihohin kudu, jihohin kudu da kudu maso yamma da kudu maso gabas da kudu maso kudu, duka jihohi suna yin masana'antu jihohinsu. Amma in kana da shugabanci na rashin sanin ciwon kai, ka zo ga arewacin Najeriya ka tsaya nan. In kana da inda ake siyasa ta hwadanci, ta tumasanci, wanda ba ta lalacewa, to ka zo ga arewacin Najeriya.
Ƙwarai.
A babban abin takaici, malamin da zai zanna ya huɗu ba malamin da zai zanna ya hau mambari ya ga ya ce Allah ya ce, amma shi zaka ji yana yin wa'azi, ya karkatar da huɗubar shi ga wani buƙatar ɗan siyasa ko wannan
Mambari. Ƙwarai kuwa. A zaɓe shi ko kar a zaɓe shi.
Wannan a zaɓe shi gona ko wannan a zaɓe shi. Ta saboda haka matsalar ta shugabanci ce. Shugabanci, cin hanci da rashawa ya
Za mu dawo gare ka. Za mu dawo gare ka. A bari mu bar kar ka shanye zaƙin abin nan, don na ga kana da alama haka. Amma dai bari mu ji kulawar, dan na ga kila duk sun kwashe maikon duk shugabanci da cin hanci da rashawa, sai ga cewa ai ma duk ma matsalar dai a nan take. Ko kai kana ganin akwai wata matsala, akwai wata
Mafita.
Eh.
A'a, gaskiya ne, komi tana kan shugabanci ne. Eh, domin me ina kice idan kai yayi kyau,
Eh, gangan jiki ma ya tsira.
gangan jiki za ta yi kyau. Idan kuma kai ba kyau, sauran jikin ruɓewa zai yi. Gaskiya ne ba mu so a nan arewa. Gaskiya shi Ba a so.
Ba ma so. To me yasa ba mu san gaskiya?
Saboda son zuci, saboda son abin duniya. Wurin take.
To ina ya aka yi muka kai wannan lalacewar?
Saboda a nawa ra'ayin, malaman da ke jan musalla da kuma cikin coci-coci, kiristoci, ƴan uwanmu kiristoci, malaman kiristoci Da kuma malaman da ke jan musalla, su ni a nawa ra'ayin su na ɗora musu laifi duka 100%.
Na jami'u. A ɗan rage musu.
Saboda me ka cire masu rawani irin ka?
A bar shi ya sauka.
A'a, ya zan bari, ai muna tattaunawa ne. Ai ba makaranta bane.
Masu Masu rawani
Ka bari mu tattauna sosai mu taune.
Masu rawani irin mu.
Yawwa.
An ƙwace mana ƙarfi.
To.
'Yan siyasa sun ƙwace mana ƙarfi.
Saboda me?
Saboda wa'yansunmu sun take hakkin talakawa.
Yawwa. Eh, ka ji magana.
Gaskiya, za faɗi gaskiya, faɗi gaskiya.
Yawwa.
Eh, ai ni ban cire mu cikin wannan laifin, muna da laifi sosai.
Yawwa.
Muna ƙwace ma mutane matansu, muna ƙwace ma mutane filayensu,
Yawwa.
Gonakinsu kenan.
Ka ji gaskiya.
Gonakinsu duka waɗannan. Muna kuma take hakkin wanda ya cancanta
A bashi haƙƙinsa.
Fitar mai haƙƙinsa.
A fitar mai da hakkinsa, wanda ya cancanta a zaɓe shi ya zama ko sanata ko gwamna ko ɗan majalisa, ba shi ake ba.
Ba shi ake ba goyon baya.
Duk mun yi wayannan barna ɗin mu masu rawani.
Alhamdulillah.
To yanzu nan da yawa daga cikinmu suna kuka, suna son a ba su wannan daman na da, a ba su takalmin ƙarfe.
Eh, don su taka kowa.
Eh, to ni a nawa ra'ayin a kada a bayar, domin a ima gaskiya gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, Domin kaga shi mulki ba wai don ka gada shi ne kawai shikenan sai a miƙa ma takalmin ƙarfe ka sa ba.
Ranar wanka ba ɓoyen cibi.
Mulki tana tafiya da wani abin da ake kira ilimi.
Haka ne.
To yawancin mutanen namu masu rawani ba su da ilimi, amma suna gadaran cewa don sun gaji
Mun gada.
Su suka
sarauta, saboda haka a dole kawai a bar su su yi wasu ababe. Eh, so abin da ya kamata a yi, kamar yadda na ce, malaman da kaga a siyasa.
To bayan malamai fa?
Eh.
Kusan ya ishe su, kai musu inci 9, ya kamata ka koma wasu kwantan ba.
A'a, ai
Ka yi ma malamai na Kirista da na Musulmi kusa, ka zo kanku sarakuna ka yi musu. To bayan wayannan rukunin fa, su wane ne?
Ba jami'an tsaro.
Akwai, kaga su jami'an tsaro duk suna ƙarƙashin malamai ne.
To.
Eh, suna ƙarƙashin malamai.
Su ba su hanawa, ba su sawa, kuma a ce suna ƙarshen malamai.
Suna bari in tambaye ka wani abu da Turawa ke cewa menene currency na siyasa? Ma'ana menene kuɗin siyasa? Kuɗin siyasa shine jama'a. Komi ƙasaitan mutum ɗan siyasa, idan ba shi da jama'a banza ne.
Gaskiya ne.
To.
Now, waye zai ba shi jama'a? Waye zai hana shi jama'a? Malamai. Su ne za su iya ba shi jama'a, su ne za su iya hana shi jama'a. To yanzu nan ya rage gare mu, mu mutane 'yan ƙasa gabaki ɗaya, mu san su wane ne malaman magi, sai mu ƙyamace su, mu bi wa'annan malaman na ƙwarai, ingantattu, masu kullum maganan da suke zaga suna haɗa kan al'umma ne, ba raba kan al'umma.
'Yan ƙasa.
Domin kaga idan su malaman nan suka yi abin da ya kamata, za ga da sarakuna da jami'an tsaro da waye waye waye, za ga kowa ya bi layi.
Saboda su ma sun tsaya kan layi.
Su ma saboda sun tsaya kan layi. To yanzu dai zaɓi ya rage gare mu, mu jama'a, mu san su waye malaman magi masu kafirta waɗansu mutane, da kuma wani malamai ne masu haɗa kan al'umma. Su ba ruwansu da kafirta, su haɗa su dukkan maganganun da suke haɗa kan al'umma, ya ne za a ƙwato ma al'umma haƙƙin Ma so wa'annan malaman su ne ya kamata mu al'umma mu goya musu baya, mu bi wa'annan malaman magin, mu watsar da su cikin bola.
Da gyara tarbiyyarsu.
Abin da ya kamata mu yi kenan da su. Kuma mun san su, ba mu san su ba, mun san su. Malamai ne wanda ake ba su kwangila su raba kawunan jama'a.
Allah shi kyauta. To bari mu dawo ga sauran al'umma su ma su zo, bari mu dawo kan Sabo Imam Gashi, amma bari mu barka da abokin aiki na domin ya ci gaba da neman sharhi. Muna da neman mafita ne. Kaji an mun yi magana shugabanci, shugabanci, shugabanci. Menene a tsarin cin hanci da rashawa ya shigo ciki, kuma tsarin sarakuna da malamai ya shigo ciki. Ta kila akwai waɗanda suka ra'ayinka ya bambanta, musamman ma in muka koma kan maudu'inmu. Ta yaya ne mafitanmu na gyara wancan tarbiyya da aka makaro? Malam Ibrahim Sha'ibu Gadon sai ka dasa a nan.
Na. To ni a tunanina, Malam Gashuwa.
Na'am.
Muna ta cewa shugabanni, shugabanni, tabbas laifi dai mafi yawa yana kan shugabanni ne. Kamar yadda abokan hira suka nuna, dama idan sama ya yi kyau to insha Allah ana sa zaton ƙasa ma za ta yi yawa, za ta yi kyau. To ina muka baro iyaye fa da kuma makarantu? Shin da makarantu da iyaye ba su da rawa da ya kamata a ce sun taka wajen ganin cewa lalle lalle an shawo kan Yaɗuwan waɗannan ƙwayoyin da kuma rashin tarbiyya da ke aukuwa cikin al'umma yanzu?
To, hakikanin gaskiya akwai rawar za su taka, amma dai ai ko sun taka ba su da veto power, wato ba su da ƙarfin power za su hana ko su sa ko a hana. To amma dai a irin zamantakewar mu su ma akwai gudunmawa za ka bayar. In ka ba ɗanka tarbiyya, ai ba zai ma je gurin da laifi yake ba, barantana ya aikata. To amma mafiya yawan mutane sai da ƙarfin power ake tankwara ɗan adam. Ni ma abocin zuwa Saudi Arabia ne, ko maulidin nan naje, kuma Ramadan zan je. Laraba Saudi Arabia sun fi mu son aikata laifi. Hukuma ce da aikata laifuka na komi. Da ya faɗa kashe mutum, a burma wuƙa, a yi mayen ma ba mayen ma, sai ya nemi wani takari ya shirya masa inibi ya sa shi a kula ya kwana 2 3 ya zama ban mai a shagiya, duk suna yi. Amma meye ƙarfin hukuma? Kowa laifi sai ya saka ce ya kulle ya yi, in ya yi in ya sha mayen sai ya yi baccin awa 10 tukuna ya gyara fuskar sai ya fito.
Ba dama ka yi shi
Dan ya fito hukuma za ta hukunta shi.
Kama shi.
To kaga a nan a yi Ƙarfin doka da oda.
Wato akwai doka da oda.
Don can kai laifi ma baban ka je belin ka har umma ake hada a riƙe. In mace ta laifi na mijinta je belin ta hada ki da shi ta kyar zai kwaci kansa, ba sani ba sabo.
Saboda haka dole a bi doka.
To dole a bi doka.
To kaga ko suna zaune.
To kaga suna zaune lafiya. Na taɓa zuwa Dubai wata rana, hatsarin mota, na je inda aka gyara mu hannu, sai na zo Dubai hutu. Na je ka je sai me ya same ka a hannunka? Sai ce hatsarin mota ne. Sai ce min a Najeriya ko a Dubai? Sai ce a Najeriya. Sai ce abu mamaki, ai mu mun san ba hatsarin mota a Dubai. Wajen shago uku na shiga different anguwa, kamar na shiga Maitama sun gaya min, na je a Sokora an gaya min, na je a Gwarinpa an gaya min. Sai nake hira da yaron sai da yake raka ni, wani yaron Kano mazaunin, sai ce gaskiya na Alhaji, ce shekara ta 3 a garin nan ba taɓa ganin hatsarin mota ba. Kan ya na je garin kwana na 5 ba taɓa ji an yi tit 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 da mota ba.
Ba ma hon ba da amfani.
Ba da amfani saboda doka. Anything kana keta doka, dirham 250 zaka biya.
Ba Najeriya ba kai komai ba a komai.
Kuma wata ran zan ƙetare irin zebra line ɗin nan, na ɗan yi ɗan gudu haka, sai fararen fata suke min dariya, tare da ka sa ana mana dariya. Ce me fa ne? Ce ka ɗaya tafi a guje. Na ce ah, to ma ka muke ce na ƙasar sarkin Dubai ma in ya zo na sai ya jira. Kamar Ingila ne, doka suke bi.
Okay, zaka za zebra irin
Eh, ka ɗan ƙara ɗan sassarfa. Kana abin da wai na sarkin Dubai ma na tsaya traffic, duk gwamnonin ƙasar, ministoci suna tsaya traffic. Nan kamar Ingila ne. Ƙasar doka ce, Alhaji, ka saki jikinka. To kaga ashe ba mutane ba ne yan uwanmu.
Kai. Garin daɗi na nesa kenan.
Kuma mutanen mu sun je zama suke tsaf, su ma su bi doka kam.
Eh, sai sun dauna zaman.
In sun zo nan tunda ƙasa ce nan ta saka ta awala mai iya kuɗinka iya shagalinka, sai su ci gaba da kare dokoki. To haka da mu ma iyaye muna damar da za mu taka ta ba ƴaƴanmu tarbiyya da kuma kanmu mu hana kanmu abin da nake so don mu zama iyaye na gari, don ƴaƴanmu su koyi da mu. Amma dai mu bai fi ba da contribution 20 ko 30% ba, 70 na shugabanni. Wannan shi ne.
To malam, maganan malaman makaranta ko kuma ce tsari irin na makarantunmu.
Na'am.
Ina iya tunawa lokacin da mu muke makarantar gaba da primary, secondary school. Ko shagunan da ke kusa da makarantunmu za a tabbatar cewa ko sigari ba a samu a saya. Sigari ɗin nan. Irin waɗanda suka 'yan seniors wanda su sun riga sun koya ma kansu.
Sun ɗan girma.
Sai mutum don neman sigari sai ya bar cikin gari, sai ya bar makaranta ya je cikin gari ya siyo sigari sai ya zo a ɓoye. Wannan ma sai an shiga weekend. Kuma za a zo a dudduba. To amma sai ka ga yanzu duk irin wannan tarbiyya da malamai suke sa akan yara a makaranta. In muna so mu karɓi abinci, layi muke shiga, babu komai girman ka ba za ka tsallake yaro ɗan ƙaramin yaro da yake gaban ka ba. Akwai tsari, akwai tarbiyya, akwai tsawatawa. To duk yanzu waɗannan abubuwan sun riga sun kau. Wani mataki za mu ɗauka ne mu iya dawowa da irin waɗannan tarbiyya da ya riga ya kuɓuce mana?
Matakin da za mu iya ɗaukawa, ga dai ɗan siyasa nan a zaune. Kaga saboda irin tsarin kundin tsarin doka da muke da shi a Najeriya, ko menene za ka yi dole sai 'yan majalisa sun sa mata stamp.
Stamp, ƙwarai kuwa.
'Yan majalisa suke da ƙarfi, suna da oversight function. So ana da kwamiti a majalisa, kwamitoci da yawa iri-iri. Su suke da hakkin duba ababe na ƙasa su ga cewa an bi doka. So yanzun nan gyara inda matsalar take shine wurin zaɓen mutanen da suka cancanta su je majalisa. To matsalan shine sai ka ga waɗanda ba su cancanta ba su ake zaɓa a sa su su je majalisa. Idan suka tafi majalisa, yawancinsu bacci suke yi, yawancinsu ba su ma zuwa majalisa.
Yawo kawai.
Gani abin takaici, za a ga 'yan uwan namu 'yan kudu Za a gan su a majalisa suna magana, suna fidda jijiyan wuya.
Wuya.
Amma 'yan majalisarmu na arewa shiru.
Kaɗan ne dai ke.
ce Komi. Kuma mu ake ci mana mutunci, mu ake gasa mana aya a hannu. Domin jihanmu arewa ita ke da matsaloli iri-iri. Maimakon su 'yan majalisar namu su tashi su taka rawan da ya kamata a gani, ba shi suke yi ba. So sai mu mun tashi tsaye, mun nace, mu ga cewa tun daga kan kansila a zaɓi na ƙwarai waɗanda za su je su yi abin da ya kamata. Amma idan muka bari muka sa son zuci, a wani ɗan wani ne, saboda haka shi a zaɓe shi, kuma mun san cewa ba shi da ability, ba shi da capacity. Saboda haka idan muna son gyara tsakaninmu da Allah, mu tabbata cewa an zaɓi waɗanda suka cancanta su wakilce mu a majalisa.
Malam Isa, ka ji abin da Alhaji Lawal yake cewa.
Na'am.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani kuma akan point ɗin da ya tsara?
Na'am. To, ƙarin bayanin ga 'yan uwana talakawa. Mun ta magana shugabanci shugabanci, mu ma da tamu matsalai.
Gaskiya ne.
Talakawan ma.
Eh, a talakawan.
To, su ma ba za ka bar su ba.
Eh, to ai babbar kansar da muka ɗora ma kanmu, wadda muka taimaka ma lalacewar shugabancin, yadda muke sai da kanmu a ranar zaɓe.
Gaskiya ne.
A ba mu atamfar roba da taliya mu canza ra'ayinmu.
Ƙwarai kuwa. Kai.
A tamfar roba.
Atamfar roba.
Da dubu da dubu ɗaya dubu
Ba ma wai atamfar ma ba ta kirki ba.
Ba ta ƙwarai ba.
Eh, ba ta ƙwarai ba, ta roba.
Da 1,000 2,000.
Eh. Ɗaya daga cikin 'yan siyasar ƙasar nan, ba sai na ambato suna ba, ya riƙa ci a kwanakin baya ya ce 2027, 2027, sai ɗan arewa ya roƙi jam'iyyar APC ta ba shi 2,000 ya Ya jefa mata ƙuri'a.
Ta ba shi dubu Ya jefa.
Wato kaga ya ma auna mu ma.
Wai sai ma
Ya roƙa.
Sai ma ya roƙa, wato ya ma auna mu ma.
Lalacewar tamu ta yi ƙasa.
Lalacewa tamu ta kai lalacewa, ba ma yanzu ma awon da aka yi mu, ai kaga 2,000 ba ta sayan atamfar roba da taliya. Wato yanzu ƙasa da farashin atamfar roba da taliyan ma.
Taliya
To sai mun dawo rake wannan, a ba mu kuɗin mu amsa. Ni ban yarda a ce ba a amsa kuɗi ba.
Gaskiya ne.
In sun kawo kuɗi sun amsa, a amsa, mun rage don ana da buƙata.
Tunda kuna da buƙata.
Amma a yi abin da ya dace, mutum ya ga ya raba kuɗin nashi kuma an ƙi zaɓen abin da yake so.
Muna da wannan ƙarfin hali, za mu iya wannan.
To sai mun iya Ai an taɓa yi.
An yi, an taɓa yi. 2015 an yi.
2015 an yi.
An fidda kuɗin kuma an kada su.
Ba abin da ba a raba ba.
Jam'iyya mai mulki.
Eh, kuma an kada jam'iyya mai mulki. To sannan kuma babban abin takaici, wa'ancan da muka ce sun gaza a 2015, yau wa'anda suka sama, yau wa'anda aka zo wani ko riga kirki ta shiga jama'a bai da ita.
Gaskiya ne.
An zaɓe shi ya je majalisa. Yau ɗin nan kuma shi ya dawo ya dasa akan wa'ancan wa'anda muka zarga a 2015 muka ce bai su gaza ba, yau ma sun gaza. Kuma yau ɗin nan kuma yau su ɗin da suka yi amsa shekara 8 ɗin nan, kuma yau kuma su suke ce mana yau su kuma su ma a zo a canza su. Matsalar sai ka rasa ina za ka gano ta. Wato na farko dai mu ma mu yi ma kanmu ƙiyamun laili.
Talakawan da yake nan.
Talakawan mu tsaya mu zaɓi abin da ya dace, mai karatun tanus, mu tsaya mu san abin da muke.
Mu yi karatun ta natsu. San abin da muke yi.
Kaga mu ma a cin hanci da rashawa muna ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Domin ka zo ka ce ni wane ba da abin da zaka ba da, in ma na amsa na ta yi ko ma me zaka ta kai ma kaga ka taimaka wajen lalata shugabanci. Talakawa mu kyamaci siyasar kuɗi.
To, kafin mu kankare shirin, na san cewa wannan an ko da ke an kawo laifuka har da 'yan siyasa, kai kanka ka faɗa cewa su ne kan uwar gami, wato su ne ulman uba ai sun tiko su fitina saboda su ke riƙe da
Dukiyar ƙasa da mulki da dukiyar ƙasa.
Komai. Me za ka ƙara mana domin mu fahimci cewa su shugabannin su fahimci cewa ga inda suka yi rauni, ta yadda za su gyara domin amfanin kowa da kowa, cikin minti 1?
To, hakikanin gaskiya shugabanni sun san raunin su.
Kawai rauni na 'yan ƙasa da suka sa mutane talauci da jahilci, suke amfani da dukiyar ƙasa wajen siye mutuncin 'yan ƙasa. Yanzu ta kai fa ba wai talaka mai za ba shi 2,000, 5,000 taliya da shinkafa, gwamnoni ake saya.
To ta yaya za a yi kuma?
Gwamna yana da farashi a gaban goshi, jam'iyya mai mulki a siye shi.
To ta yaya za mu yi mu dawo ni da kai da muna matsayin makwabta, ni da kai mu san amfaninmu, mu san amfanin haƙƙin da ya tsirata a kanmu, ta yadda idan wani abu ya same ka ya same ni.
To kyakkyawar mu'amala, mu dawo mu waiwayi baya, tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu mai kyan mu ɗauko mu assasa ta, mu dawo da ita mu ma har 'ya'yanmu da jikokinmu su koyi da mu. Wannan shine a taƙaice.
Malam, matsayinka na tsohon ɗan jarida, ko ma har yanzu kila kana ƙara baka gaji ba har yanzu dai.
Na'am.
To a ya ne su wai 'yan jaridu, duk da muke labarin nan, duk da muke bayanin nan, ba ji an taɓa 'yan jaridu ba. Su 'yan jaridu ba su da laifi ne?
Eh, wato mu ma muna da laifi.
Yawwa.
Eh, saboda in ana magana gyara, to ya kamata a ɗora kowa a sikeli. Akwai wuraren da mu ma 'yan jarida muka taimaka wajen lalata ƙasar nan. Alal misali, mun san wane lalataccen shugaba ne, amma zai kawo kuɗi a maida mashi baƙi hori, a maida mashi baƙi Hori baƙi.
Hori baƙi.
Mun san yadda za mu yi
Gaskiya ne. A masa kwalliya.
A yi mashi kwalliya, A yi mai kwaskwarima, a saida shi, domin mafi yawanci talakawa, misali a arewa,
Kwaskwarima.
Gaskiya ne.
kawai za a ce BBC ta ce, ko kuma VOA ta ce, ko Deutsche Welle ta ce, ko kuma rediyon tarayya ya ce, ko kuma a Vision FM ya ce, ko kuma duka, ban so in ambato midiyoyi ba, amma dai mafi
Ko wani mawaƙi ya shirya wata waƙa mai daɗi.
Don wasu za su baka faɗi dai PMB ba.
yawanci wato rediyo wasu dai wanda ban faɗi nasu ba su gafarce ni.
Kamfanin sa bai haƙuri.
To amma mafi yawanci talakawa suna yadda da abin da suka ji a rediyo.
Tabbas.
Sosai.
To saboda haka idan mun tashi mu cire son zuciya, mu tsaya mu tallata ko wane ya kawo kuɗi, mu tsaya mu yi ta gaskiya. Mun san wane lalataccen shugaba ne. Misali, za a kawo kuɗin da za a gyara firamare ko za a gyara asibiti, a cinye su kuma, amma wannan gwamnatin jihar ta ɗauki wani shiri na musamman wanda za a je a kawo wasu 'yan bambaɗanci su zo su ƙaryata cewa ba a yi firamare.
Ƙwarai.
Yanzu kamar misali a ɗazu ka faɗi akwai jihar da aka samu firamaren bogi na tsawon shekaru Kuma ana masa
Na bogi. 25 ana karɓar albashi.
20, primary 22.
Firamare na bogi, wanda duk shekara ana musu budget, ana tafiyar da su, ana musu kasafin.
Shekara 24 ko da biyar ana karɓar kuɗaɗen su. Sacewa. Kenta da ɗaura na ma'aikatan gurfanar su kotu.
To kaga a nan wurin 'yan jarida akwai rawar da za su taka su bankaɗo wannan su riƙa gaya ma duniya.
Ai dama suka bankaɗo labarin har aka
Wato kuma to babban abin takaici, mu inda ana bugun mu ana hana mu kuka, ka ce ka bankaɗo wannan ka kawo, sai a samu wani gwamna ya tura ka ga wasu azzaluman jami'an tsaro wanda kuma za su cutar da kai.
To an kai su gaban kotu.
Sosai.
Ga an gayyato ka bankaɗo gaskiya ce, kuma a haka za a yi a ƙaryata, kuma a kai ka ga wani lalataccen alƙali ya maka hukunci
Ba mai kare ka.
Sosai.
bayan ka gano gaskiya.
To a ƙarshe cikin
Na'am.
Na
minti ɗaya kai ma ban san akwai da ƙara ba, musamman ma yadda idan ɗan jarida ɗin ya je ya samo labari na gaskiya, kuma shi gwamna ko kwamishinan yaɗa labarai ko wani makamanci haka mai ba da shawara akan harkokin yaɗa labarai ko hulɗa da jama'a zai maka ca, yana ganin cewa kai kana so ka ɓata ma gwaninsa
Eh, na'am.
Gwamnatin jihar su.
yawa, kana so kai masa ƙafar ungulu.
Abinci.
Na'am.
Ta yaya, wani irin shawara ne za ka ba shi wa'annan irin rukuni masu irin wannan ra'ayin domin a tafi tare a tsira tare?
Madalla. Zan sake kuma dawowa ga 'yan majalisa. 'Yan majalisa su ne za su yi wannan gyaran.
Ta yaya?
Madalla. Doka za su kafa. Idan ɗan jarida ya bankaɗo wata labari mai kyau ko mara kyau da shi gwamna yana gani kaman za ta nuna cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Doka ta nuna cewa gwamna bai isa, baka da hurumi da zaka tura wani ɗan sanda ya zo ya kama ɗan jarida.
Baka da hurumi.
To kana nufin tsaya tukuna, majalisar dokoki na jiha ne ko na tarayya kake nufi?
Kuma su 'yan sanda na tarayya ta zama doka ne na ƙasa
To,
A ƙasa. Na'am.
gabaki ɗaya.
Na fahimta.
Alhaji, ina ce ba shi ne mai FOI ɗin nan ba ko?
Idan aka A'a, ba shi ba ne wannan, Freedom of Information, FOI din.
To, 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 information, eh. To.
To idan aka kafa wannan dokan, aka sa mata haƙori mai cizo, ba dai kawai doka ne
Jigari jigari ba.
Amma yalla mai ba cizo ba kama bera.
Madalla, aka sa mata haƙorin ma na reza ne. Eh, to za a ga dole gwamnonin nan
Suna ba.
Za su shiga taitayin su.
Duk da ƙarfin da suke da shi.
su shiga taitayin su duk da ƙarfin da suke da shi.
Ai doka ce ta ba su ƙarfin.
Sai ƙarfin doka ba.
Eh, Ba su fi ƙarfin don ba wanda ya fi ƙarfin doka. Ko
Amma akwai wanda suka fi ƙarfin a hukunta su ai.
Babu. Ai inda shi yasa na ce su
Ƙyale su aka yi.
Kana so ka ce dai ba gagararre sai bararre.
majalisa.
Eh, to yanzu duk bararru ne.
Madalla. Duk bararru ne.
Bararru ne, amma an so za a yi.
Eh.
A an so za a yi. Shi yasa idan aka sami shugaba Tsayayye, Eh, wanda shi kansa baya sa hannu cikin tukunyan miya, yana ɗan zare tsoka.
Tsayayye. Allah ba mu shi. Ya hana kansa. Yawwa.
Eh.
To kana so ya sa hannu cikin tuhun miya ya zaro kashi ne? A'a, tsoka zai zaro a.
A'a, ya dai bari masu zubawa yadda ake zuba ma
A'a, ya dai bari. Su zuba kowa
Kowa a zuba masa.
kowa a kwano.
Yawwa.
daidai cikin
To
Eh, eh.
farantin kowa.
gwamnoninmu da sauran shugabanninmu, kun ji inda shawaran da aka bayar. Allah sa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. A nan za mu sa aya a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci na Babbar Tambaya daga nan gidan talabijin na PNB da ke zama kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma a cikin wannan zaure a dama na akwai wanda ya taso takanas yake domin ya ba da gudunmawarsa, shine Sabo Imam Gashuwa. Muna maka godiya ta musamman, muna godiya, muna fata nan gaban mun neme ka zaka rugo da gudu domin mu ci gaba da gudanar da irin wannan gudunmuwar.
To ina godiya ne wanda aka bani dama.
To akwai kuma a ɗan jaridu a nan hannuna na hagu. Da farko akwai Isa Ibrahim ɗan Musa wanda ke kun dai ji irin gudunmuwar da ya bayar masu gamsarwa, kuma muna fata abin da kuka ji zai amfane ku gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Malam Isa, muna maka godiya ta musamman.
To masu kallon mu da sauraron mu, ina godiya da wannan dama da wannan gidan talabijin kuka ba mu domin tattauna wannan.
To sai kuma mai sarauta, kuma gashi ɗan jarida, kuma tsohon jarida, mafaraucin yaɗa labarai. Kun dai ji irin gudunmuwar da ya bayar, don haka Malam ɗan Galadima Lawal Muhammad, mun ɗaga maka farar tuta.
Masu sauraron mu, ina na'am da kiran da aka yi min, kuma insha Allah nan gaban an kira ni zan zo a guje.
To alhamdulillah. To sai kuma abokin aiki na Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan.
Na'am.
Ban sani akwai abin da za ka gaya masu kallon mu?
To jama'a, mun ji dai yadda wannan hira ya kaya. Saboda haka lokaci ya yi da za mu nema ma kanmu mafita. Da mu da shugabanninmu da malaman makarantarmu da malaman addininmu da malaman mu jami'anmu duka.
Haka.
Allah ya ba mu ikon canji, Allah ya ba mu shugabanninmu dama da hali da ikon canzawa.
Amin.
Sai haɗuwa na gaba kuma.
Amin. To jama'a, kun dai ji yadda jama'a suka tattauna har ma suka taune, suka yi fashin baki, kuma daga bisani ma har suka yi ba da shawarwari ta yadda za a samu mafita, ta yadda za a fidda a'i ga rogo. Shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da kowa, muna so ku kai bantanku, don haka muke ba ku shawara ku ɗauki matakin gyara a irin waɗannan al'amura, domin ga dukkan abubuwan da aka tattauna kuna da abin da za ku tattauna. Kuma iyaye, musamman ma da malaman addini da malaman makarantu na boko da na addini, kuna da rawar da za ku taka wajen wannan. Hatta iyaye, hatta mu maƙwabta, muna da rawar da za mu taka wajen taimakawa, ma'ana har talakawa kenan. Kowa na da irin gudunmawar da zai bayar domin a sami inganci a zamantakewar mu, ba irin zaman da muke yi na zaman 'yan marina ba, kowa tashi ta fishe shi. Akan ce zaman da baya da kyau, wato zama kamar dabbobi, ma'ana kamar zaman Turawa. To kar fa mu ji kunya, zamanto zaman da Turawa ma suke yi ya fi namu ma'ana. Duk da yake cewa muna da addini, muna da al'ada wanda ya koyar da mu. An ce idan kana buƙatan inda Musulmi da Kirista suke yin ibada, suke yin du'a'i, ana sa Najeriya a sahu na gaba. Don haka ya kamata idan mun zo, ƙaunar juna da taimakon juna da yafe ma juna da ɗaukan matakai na maƙwabtanmu kamar namu, to bai kamata kuma a bar mu a baya ba, tunda muna da wancan tushe na tarbiyya na addinanmu guda biyu da suka tarbiyyantar da mu. Don haka a nan za mu sa aya akan wannan shiri sai idan Allah ya kai mu wani lokacin. Don haka a madadin hukumar gidan talabijin ta PNB da ke yaɗa muku shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Ni Abdullahi Umar Ƙwarbai da na gabatar da wannan shirin na Babbar Tambaya nake cewa sai wani jikon.